Muna isar da godiya zuwa ga Allah Subhanahu wa Ta'ala, wanda ya nuna muna wanga lokaci wanda muka yi fatansa kwanuka da dama. Ubangijin Allah Subhanahu wa Ta'ala ya arzuta mu da babban arziki, shine ziyaran malaminmu, kamar yadda muka sani, Malam Abdullah Gadon Kaya. Malam ya yi tafiya daga Najeriya zuwa Birmingham. Da ikon Allah da 'yan uwaye da suka yi taimako kiran malam, malam ya zo wannan gida. Muna roƙon Ubangijin Allah Subhanahu wa Ta'ala ya sa zaman da malam dai nan har lokacinsa ya kai ya koma inda zai koma, Allah koma da shi gida lafiya. Muna kuma roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allah saka ma malam da alkhairi. Ubangijin Allah Subhanahu wa Ta'ala, da'awan da malumanmu suke yin, wa khasatan maluman sunna, muna gode ma Ubangijin Allah kuma muna musu addu'a, Ubangijin Allah kiyaye su, Allah kiyaye muna malumanmu. Allah Subhanahu wa Ta'ala muke roka ya sa ayyukan da suke yin cikin mizanin hasanatinsu. Ba da bata lokaci ba, kafin mu mika abin magana zuwa ga chairmanmu ya yi muna introduction malam da game da abin da da mu saulara a wurin malam, muna son Malam Hatif ya zo muna tilawa. Kamar yadda kuka sani, malam na cikin gida, tare da shi kuma akwai malamin, karamin malami ne shi ma, muna masa addu'a, insha Allah wata rana shi ma ya shiga matsayin malam, insha Allah. Falyatafaddal mashkur. Jazakallah khair.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الذين يتلون كتاب الله وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية، وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية يرجون تجارة لن تبور. ليوفيهم أجورهم ويزيدهم من فضله، إنه غفور شكور. والذي أوحينا إليك من الكتاب هو الحق مصدقا لما بين يديه، إن الله بعباده لخبير بصير. ثم أورثنا الكتاب الذين اصطفينا من عبادنا، فمنهم ظالم لنفسه ومنهم مقتصد ومنهم سابق بالخيرات بإذن الله، ذلك هو الفضل الكبير. جنات عدن يدخلونها يحلون فيها من أساور من ذهب ولؤلؤا ولباسهم فيها حرير. وقالوا الحمد لله الذي أذهب عنا الحزن، إن ربنا لغفور شكور.
الذي أحلنا دار المقامة من فضله لا يمسنا فيها نصب. الذي أحلنا دار المقامة من فضله لا يمسنا فيها نصب ولا يمسنا فيها لغوب.
التكبير، التكبير. ما شاء الله، ما شاء الله، ما شاء الله. Malam Hatif, Allah kara ilimi, Allah kara fahimta. Dazun kafin mu shigo nake magana da shi, na ce mai gaskiya muna wahalar da shi, amma abu ne da muke son tun yanzu kafin ya kai lokacin shi, shi ma ya zo ya shiga matsayin malam, insha Allah, shi ma ya fara koyo wani abu. Sai sa muna masa addu'a, dan malam ne, Allah subhanahu wa ta'ala kara masa fahimta. Gurin kowane mahaifi kenan. Ina ga kamar duk wanda ke cikin wannan gida, kamar yadda kuka sani, karantarwar da ake ma yara cikin wannan gida, mafi muhimmancin abin da muka sa gaba farko shine tahfizul Qur'an, Qur'ani. Qur'ani shi ke shugabantar da duk ilimin da ke cikin duniya gaba ɗaya. Idan yaro ya samu Qur'ani, ya haddace Qur'ani, sauran karatun da ke bayan duka sauki ne idan Allah ya so. Allah subhanahu wa ta'ala ya amfanar da mu da Qur'ani, ya arzuta mu da yaya wanda da su haddace Qur'ani, Qur'ani ya zamanto muna ceto ranar tashin kiyama. Ba da bata lokaci ba, insha Allah mun mika abin magana zuwa ga chairman mu ya ci gaba da introduction zaman da da mu yi da game da malam, insha Allah. Shi mu ci gaba da program. Jazakumullah khair.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Na farko muna gode ma Allah, kuma muna kara ma Allah godiya da irin wannan ni'ima da muka samu na wannan babban malamin na ya shigo muna a cikin wannan gida yau ga. Malam na tare da mu tun sakaran jiya. Muna doko malam tun from airport, malam ya soma aiki. Kuma ba aikin wasa ba. Kamar yadda za ku ga cikin wannan social media ana share, malam na sokowa no straight zuwa jana'iza, zuwa kabari. Malam bai futa ba. Jiya malam ya ba da hutuba a cikin wannan gida. Ya kare kuma ya karasa zuwa ga Darul Tuluba, ya je ba da karatu. Yanzu nan muka fito Leicester, muna Leicester, yan Leicester suke ba mu labari ce kamar ai karatun na jiya kuka yi, kun san iyakacin mutanen na jiya suka duba malam, wai over 60,000 jiya aka follow wannan karatun na jiya malam ya yi. At-takbir. Yanzu she mu taimaka mu, wane ne malam? Malam bai need introduction. Amma kuna bi na bashin wani information da na samu tare da malam, da yake ni da ke na she ban sani ba, she da muka hadu da malam. Ina ganin zaman mun ga ba wanda zai ce bai son Sheikh Mahmud Jafar. Wani malami ne kowa na kaunansa. To she mu ce muku malam, mu ya mu ce malam almajirin Sheikh Mahmud Jafar ne. Kuma malam ya yi ma Sheikh Mahmud Jafar hidima, har ya zo kai kamar Sheikh Mahmud Jafar ya ajiye shi kamar in ba shi ne shi zai ba da sallah a cikin masallacin Malam Sheikh Mahmud Jafar. Kuma bugu da kari na Sheikh Mahmud Jafar, mu duka mun san yadda aka yi bar duniya, shine halbi aka yi masa a lokacin sallar fajar, aka halbe shi. To malam yana tare da waɗanda suka yi ma Sheikh Mahmud Jafar wanka. Don shi wannan ba karamin mutum ke zo da mutu wannan yawan ga wannan labarin da mu duka na gan ba wanda ya dake da wannan labari, shin aka ba mu direct wannan labari. Don shi malam ba karamin malami ba ne, kamar yadda muke biye-biye da shi always kan social media. Don shi yau muna gode ma Allah na Allah ya sa ya follow wannan tafarci wannan manyan malumma da suka shigo muna cikin wannan gida. Kuma malam gaskiya ya ji daɗin wannan gida sosai. Dan da ya fito da muke zuwa cikin fira, shai bai san ma kamar muna min biso irin biso na yan na Ahli Sunna wal Jama'a aka ce mu yi biso ba, yan na addini ya ce mu yi biso.
Ya zo ya gan da idonsa yadda muke biso cikin garin ga. Ki zo kuma ba mu baya a cikin wurin tarbiyyantar da yaranmu. Ga shi na mun assasa wannan gida na masallaci, ga wurin karantar da yara, mata na shiga, maza na shiga, muna hamsa salawat nan ganga, ana juma'a nan ganga, ya burge malam sosai. Kan aka malam na godiya sosai da abin da ya zo ya iske muna ciki. Mun sure shi ne ke ya samu karatu sosai, da yake ya koma gida, insha Allah zai je tallan shi. Sheikh, mu ma za mu introduce wannan gida, mu nuna ma. Wannan gida na Zundu, ya sunan shi, Zumunta Community Center. A assasa wannan gida, that was 2005. Shi mu ce hawa 21 years kenan ko? 21 years ke ganin wannan gida aka soma wannan, ya sunan shi, kungiya. An soma cikin wanda wani gida, wani daki guda biyu uku kawai ne. Daki, normal daki na ake kwana, wurin aka soma. Shi muka zo muka fi karfin wannan wurin. Shi muka move, muka zo cikin wannan building. Ina gani tun sakar jiya da ka zo, na je da ke yawo a cikin wannan gida. Ka gaji. Mun shiga mu sauka, shi ya ce kamar, mu shiga nan mu sauka, mu shiga nan mu sauka. Ce ashe gidan na da girma kan ga. Wannan gidan da muke ciki a this moment ga kuma gaskiya mun wuce wannan gidan, gidan nan ba mu shiga nan ganga, ya mana kadan. Kan aka muka kawo wani sari ce kuma muna so mu sai wuri babba na wurin kanmu. Me muke tafe da shi a cikin wannan gida? Kamar kan bayan mu ga mambari, kowane juma'a ana hutuba, ana juma'a, sallan juma'a cikin wannan gida. Hamsa salawat kofa na bude. Muna da madrasa da muke tarbiyyantar da yaranmu, ake teaching su ba Qur'ani kawai ba, sannan abin ga tabiya na addini, akhlaq, duka ana tarbiyyantar da yara cikin wannan gida, cikin madrasa. Muna da yara at least wuraren kamar 200 yara ne ke zuwa karatu a cikin wannan gida. Banda shi kuma muna da wani abu na ake kiransa waiting list. Yara da ke kan waiting list kuma za su kai kamar wuraren kamar 150 da suke gira in fili zo kwanta zo shiga nan ganga. Banda shi kuma mun kebe kowane wata ana da'awa a cikin wannan gida. Maluma guda biyu za su zo a kebe wani weekend, ya so a tara jama'a kamar yadda aka tara yau ga, a yi da'awa yadda za a yi maluma su kara suna tunasar da jama'a mu da muke tare da su. Mata, muna tare da mata masu dimbin yawa sosai. So kuma muna kebe ranar da ake zuwa musu, ake musu da'awa a cikin wannan gida. Muna da malumman da suke karantar da yara, da yawanci su suna zuwa ne suna yi muna fi sabilillahi ne, ba su karban kowane sisi. Muna tare da su nan ganga. Banda shi kuma muna da wani abun da muka assasa cikin wannan gida, muna kiransa sundukul jana'iza, da yake garin ganga biso ba free ba ne, kamar yadda sakaran jiya ka shaida, muna biya ne, yana cost kamar wuraren 4000. Duk wanda ya zama member a cikin wannan kungiya, inda wani abu akan ga ya ci karo da shi, muna dokan wannan cost na wannan bison na duka, inda ke zama wannan member, sundukul jana'iza kenan. Banda shi kuma muna da kwamiti daban-daban. Muna da kwamiti na social welfare, su aikin su ne duk lokacin za a ji kamar wani bai da lafiya, aka samu labari, shi mu kai mu shi da ziyara. Muna da activities da yawa, karamcin lokaci ya bari ba mu koro ma, shi gidan ga ba kwana ana activities sosai yadda ya kamata, yadda kawai suke mu. Shi muna fariya, muna godiya sosai in Allah ya sa muka baka wannan invitation ka hanshi ka zo muna. Kuma malam ka kara muna aske sosai a cikin tafiya. Jiya ina magana da Malam Abubakar, na ce ina ce jiya kawai mun sayar da tafiyan jiya inda malam karatu da muka samu wurin malam ta sakarin jiya da jiya ya koma Najeriya ma da ya wadatar, da ya isa, don mun samu karatu sosai. Kuma malam bai kare ba, yau yana da karatu kuma nan ganga bayan da muka fito Leicester, Allah ya da gobe ya wuce zuwa Bradford. Bradford kuma yan uwayenmu da ke Leeds, Sheffield da Manchester da Bradford suka hadu. Daga Bradford malam zai je ya bada lecture wurin nan. Tukunan bayan wannan malam ya gangaro nan ganga kuma shi da mata, inda kuke zaman ga gobe mata za su zo su zama. Malam da mata zalla za su zauna nan ganga insha Allah, su masu doki karatu a wurin malam. Banda shi kuma malam bai kare ban dai mun gama gobe, Allah ya da ranar Litinin za mu je yawo da malam, saboda dole ne ya zo kul siru fil ard. Ya kamata malam ya je around shi ma ya gan me ke cikin wannan birni na UK. Insha Allah za a je yawo da malam ranar Litinin kenan. Allah da ranar Talata za mu kai shi Birmingham Airport, zai doki flight zuwa Glasgow. Ya je program wurin nan na one day tukuna ya wuce zuwa Italy, from Italy zuwa Germany, wurin kuma zai je spend one week tukuna malam ya koma gida. Shi malam zai gaji sosai. Kuma malam, za mu gode ma sosai. Allah ya yi sunka albarkacin zuwan kanga ya bari mu da yan uwayenmu yan Nigeria mun yi wani abin da ba mu taba yi ba. This is the first time albarkacin zuwan malam Mu Ghanaian community da Nigerian community muka zo together. First abin da muka kirkiro shine mun yi mu assasa wani platform na shi ba shi. Wannan platform for the whole UK, kowane gari a cikin wannan UK muna da at least members guda biyu, uku da suke represent kan wannan platform. Mu assasa wannan platform na muka soma kuma da'awa kan wannan platform. Muka zo muka dace kamar muna so mu zo da malam, aka yi wannan hidima komai da komai har malam ya zo. No shi wannan platform ya yi tasiri sosai saboda zuwa malam. Kuma yau na muka je Leicester, yan Leicester, o wannan zaman na aka yi jiya yau nan ba su taba yi ba. Albarkacin zuwa malam, yan Leicester kuma sun samu haɗin kai na Ghanaian Muslims Association da Nigerian Forum ko suka zo together suka asasa wannan da'awa na muka yi yau ga, kuma insha Allah za su karasa. Su Sheikh, zuwanka just kwana 2 kenan, amma mun gan haske sosai. Allah ya ba da yawancin rai, Allah ya kara ilimi. Insha Allah za mu pass on mu ba malam. Insha Allah, falyatafaddal mashkura. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Bushraim, chairman na zumunta a wannan gari mai albarka na Birmingham. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa usalli wa usallimu ala khairi khalqillahi ajma'ina, nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa tabi'ina wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ina yi wa Allah ta'ala godiya da farko da ƙarshe a rayuwarmu duka gaba ɗaya da ya bani dama ya ara mini lokaci na kawo muku ziyara ta musulunci da ƙauna daga tafiya mai nisa. Muka zo muka haɗu don mu tabbatar da cewa innamal mu'minuna ikhwa, muminai 'yan uwan juna ne, abokanan juna ne, kuma za mu taimaki juna. A wannan gari na Birmingham a ƙasar UK, England, United Kingdom, a wannan yammaci mai albarka, a wannan masallaci mai albarka, a wannan gida da makaranta mai tarin albarka. Na ji daɗi na gan ku a sallan Juma'a. Na ji daɗi na sake ganin ku yanzu gashi kun baro ayyukanku, kun baro offices naku, kun baro dukkan abubuwanku, gashi kun zo mun haɗu a nan saboda mu yi zumunta, mu gaida juna, mu yi wa junanmu nasiha. Abin da nake so na yi magana a kai wasu ayoyi ne guda uku na Alƙur'ani mai girma. A kansu zan yi magana kuma daga kansu ne zan faɗaɗa. Aya ta farko a cikin Suratul Rum, aya ta 21. Aya ta biyu a cikin Suratu An-Nahl, aya ta 72. Akwai kuma aya ta cikin Suratu, ba ni sunan shi, Suratu Nahl nake son ce, ta 72. Waɗannan ayoyi zan yi shimfiɗa ne da su don su bani dama in faɗi abin da nake so na faɗa. Ayoyin gaba ɗaya kuma suna magana ne akan family issues, zamantakewa tsakanin miji da mata da 'ya'ya. Ya za a yi building family, ya za a zauna lafiya. Sannan kuma idan na gama, akwai wasu shawarwari da zan bayar guda biyar, sai na rufe magana na insha Allah. Na farko, Allah yana faɗa a cikin Suratul Nisa: "Ya ayyuhan nasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida." Ya ku mutane, ku ji tsoron Ubangijinku da ya halicce ku daga rai guda ɗaya. Daga nan aka fara building family a duniya gabaki ɗaya, daga rai mutum ɗaya, shine Annabi Adam. Wa ja'ala minha zawjaha Allah ya halittan masa matarsa daga jikin wannan ran guda ɗaya, shine ita ce Nana Hawwa. Mutum biyu ne a duniya suka fara yin duniya gaba ɗaya, da Annabi Adam da Nana Hawwa. Wa khalaqa minha zawjaha wa bassa minhuma rijalan kasiran wa nisaa. Ya ayyuhan nasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa bassa minhuma rijalan kasiran wa nisaa. Daga Annabi Adam da Annabi Nana Hawwa shine bassa minhuma rijalan kasira, aka samu maza da yawa da yawa, aka samu mata da yawa da yawa daga gare su. Ka ɗauka wannan abun da kai ake magana, don wannan yana daga cikin dalili da mutum zai kafa gida. Tunda mu musulmi duk inda muka zauna to za mu kafa gida. Ina fata wannan bayanin da nake, yan uwana mata suna jina ko a gida ko a nan masallaci. Allah ya ce wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arhama inna Allaha kana alaikum raqiba. Aya ta biyu a cikin suratul Rum: wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilayha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmatan inna fi dhalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Daga cikin ayoyin Allah ne Allah madaukin sarki ya halitta muku daga jikinku, daga rayukanku, matanku. Kamar dai wancan aya din ne, wa khalaqa minha zawjaha, wannan kuma min anfusikum azwajan, ja'ala lakum min anfusikum azwajan. Daga cikin manufar yin aure da zaka aure mata, litaskunu ilaiha, dan ka samu nutsuwa, dan ka samu kwanciyar hankali. A ce ashe daga cikin manufofi na mutum musulmi yayi aure, to yana yin aure ne don ya samu kwanciyar hankali da matarsa. Ashe ke mata ki sani, one of the wato aims da objectives na a yi aure shine ki kwantarwa mijinki da hankali, ki kwantarwa mijinki da hankali, kada ki tayar masa da hankali. Ashe duk macen da aka aure ta ya kamata ta zama dalili ne da sababi na kawo mijinta peace of mind, nutsuwa. Dan Allah ya ce litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma. Allah ya sanya mawadda wa rahma tsakaninku, soyayya da ƙauna da jinƙai. Inna fi dhalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Wallahu ja'ala lakum min anfusikum azwajan, a wata ayar, wa ja'ala lakum min azwajikum banina wa hafadatan wa razaqakum min at-tayyibat afabil batil yu'minuna wa bi ni'mati Allahi hum yakfurun. Allah ya sa kun yi auratayya a tsakaninku. Namiji ya auri mace, ya ba da sadaki. Sannan a tsakanin matan da kuke aura Allah ya ba ku banina, ‘ya'ya, wa hafada, da jikoki. Ashe daga cikin manufar yin aure a samu waɗannan ‘ya'ya, a samu jikoki. Allah yana so a yi aure a samu ‘ya'ya, a samu jikoki. Kuma shi Allah ya ɗauki nauyin ya azurta ku, warzaqakum min at-tayyibat, ya muku arziki daga daɗaɗa tsarkaka. Yanzu za ku yi imani ne da ƙarya, za ku yi imani ne da kafirci, za ku yi imani ne da ɓataccen abu? Afa bil batil yu'minuna wa bi ni'matillah, da ni'imomin Allah kuma da ya muku, hum yakfurun, kuna kafircewa, kuna butulci. Waɗannan ayoyin guda uku dukansu idan kun dunkule ma'anarsu tana nuna mana how a Muslim can build his family. What is the starting point of building family in Islam? Shine yin aure. Kai za ka yi aure, ke ma za ki aure. Ma dama kana cewa la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, akwai aure. Kuma menene manufan yin aure?
A samu nutsuwa da kwanciyar hankali. Kenan ba musulmi yana yin auren mata ne don ta tayar masa da hankali ba. Ba musulmi yana auren mata ne don ta zama abokin gabansa ba. Kai ma ba za ka auri mace ne don ka tayar mata da hankali, ka cutar da ita, ka zalunce ta ba. Ku daina jawo wa musulunci zagi. Kuna zaluntan matanku, kuna shiga hakkin matanku, kuna tauye musu hakkinsu da Allah ya ba su. Kar ku yi haka. Duk inda musulmi yake yana kula da iyalinsa, don iyalinsa uwar 'ya'yansa ne. Sannan mata su gane ana bin su bashi su samar da peace, su samar da nutsuwa, su samar da kwanciyar hankali, su samar da shi. An dai a musulunci ne, in dai addinin shari'a ne, to dole ki zama dalili da zaki kwantar da hankalin mai gidanki, ba ki zo ki jefa shi cikin bala'i da tashin hankali da masifa ba. To duka mu ɓangarorin guda biyu ana bin mu bashi. Ya kamata mu gaya wa kanmu gaskiya, mu ma maza. Wai Bahaushe na cewa idan bera yana da sata, yana sata, to daddawa ma da yake sata yana da wari. Me yasa daddawan yake yin wari sai bera ya zo gan shi ya ɗauka? Sai bango ya tsage, a Hausa, sai bango ya yi cracking, sai kadangare ya samu inda zai shiga. Idan da bango bai tsage ba, ai da kadangare ba zai samu ya shiga ba ai. Manzo Allah ya gaya mana a hadisi ingantacce, a Bukhari da Muslim suka ruwaito, innal mar'ata khuliqat min dhila wa inna a'waja ma fi dhila'i a'lahu. Abu Huraira ya ruwaito daga Annabi, an halicci mace ne da karkataccen kashi, kuma mafi karkatan kashi a jikin mutum kashin ribs, wannan na sama shi ya fi karkacewa, to da shi Allah ya halicci mace. Wannan bones na ribs, to da shi Allah ya halicci mace. Da Allah ya halicci Annabi Adam sai ya ɗauki guda ɗaya sai ya halitta matansa da shi. Da haka ribs ɗin namiji yawansu bai kai na mace ba. Da za a buɗe mace za ga tana da full ribs nata, an gane? Amma namiji za ga babu guda ɗaya. Wannan guda ɗayan fa na matarsa ne. Matan da kake tare da ita, wannan kashin shine nata. To Allah ya ce ya halicce ta da wannan karkataccen kashi. Shi kuma kashin ribs bayan da za a yi ka danna shi ka miƙe shi. Fa idza dhahabta tuqimuhu kasartahu. Annabi ya ce in ka ce sai ka miƙar da shi sai ka karya shi. Kenan ba lalle matanka ta zama 100% ba. Mahaifiyanka ita ma mace ne, ba za ta zama 100% ba. Sannan yarka mace ita ma ba za ta zama 100% ba. Dole sai a samu mushkila. Ku yadda da su a haka, ku karɓe su a haka, ku yi haƙuri da su a haka, sai ku ji daɗin rayuwa da su. Manzo Allah ya ce namiji zai ji daɗi da iyalinsa da matarsa ya yi haƙuri da ita tana karkace ɗin, ya ci gaba da cin moriya da ita. In ka ce sai ka miƙar da ita, to za ka karya ta. Don a nuna mana alaƙa tsakanin auratayya, building family, da mace ne da namiji. Ina da manufa da yasa nake gaya muku wannan, saboda ina jin tsoron wani tunani da ya fara shiga cikin ƙwaƙwalen mutanenmu wanda suna so su lalata wannan tunani gaba ɗaya. Amma laifinmu ne, wani abu aka ƙirƙiro da shi, da haka aka wayi gari yanzu mutane wannan tunanin ma za su bashi. Mutum ya zo yana rayuwa irin rayuwa ta kare. Me rayuwan kare? In ya fita neman abinci a can zai je samu karya mace ya barbara, ya dawo kawai gidansa ya kwana shi shi kadai. To akwai mutanen da sun fara wannan tunanin, kuma wannan ya saba tsarin musuluncinmu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya nuna mana sai mun yi haƙuri da su. Su ma kuma an nuna musu su bi mu su yi mana da'a. Ku duba malam adalci, duba justice a Islam. Ku maza ku yi haƙuri da iyalinku, ku kuma mata ku yi da'a. Ka gani?
Ku taimaka, ku yi biyayya. Wannan malam chairman, ni fa ina magana ne akan in Islamic perspective, ba ina magana ne akan zamani ba, ba ina magana akan abin da wancan ya ce wancan ta, ina magana akan abin da Qur'ani ya ce ne. Mu mu yi muku haƙuri da rauninku, mu taimake ku, sannan ku kuma ku taimaka mana, ku yi mana da'a. Duk matar da ta fita daga wannan cycle ɗin, wallahi idan ta mallaki duniyan nan sai ta yi nadama a rayuwanta. Kuma duk matan da ta zama sababi na cutar da mijinta, ko ta zalunce shi, ko ta shiga haƙƙi, ko ta watsa masa family ɗinsa, ko ta rayuwarsa ta mai da shi ya zama kamar wani, wato wani mahaukaci, wallahi Allah bai zai barki ba. Akwai waɗanda suna sa mazan su kuka, su zubar da hawaye, Allah yana kallon ku kuma. Da haka yana daga cikin riba na musulunci, in ka yi ba daidai ba a gaya maka saboda ka yi repentance. Malaman tarihi suke cewa asalin halittar ɗan Adam, Annabi Adam ne ya kwanta lokacin da Allah ya halicce shi, sai Allah ya ce kwanta ka yi bacci. Da ya kwanta ya bacci, sai Allah ya duba ƙasƙashinsa na ribs na hagun, sai ya cire guda ɗaya. Daga wannan ƙashi guda ɗaya na hagun nan da shi ne aka halitta masa mata. Yana farkawa daga bacci kawai sai ga mutum a kwance a gefensa. Ka duba asali. Sai ce a'a. Amma abin mamaki bai tsorita ba, sai ga mutum ne irinsa, shi kuma ya san a duniya ba wani ɗan adam in ba shi ba. Wanda suka riga shi zuwa duniya mala'iku ne, sai da aka fara halittar mala'ika kafin a yi mutum. Da mala'iku ne suke rayuwa a duniya. Sai Allah ya ce inni ja'ilun fil ardi khalifa. Ya gaya wa mala'iku ya ce zan sanya halifa a bayan ƙasa. Wannan shine asali na, asalinka. Mala'iku suka ce a'a Ubangiji, mu me muka, mun maka laifi ne? Allah, mun saba maka ne, mun maka ba daidai ba ne, muna maka komai, me za ka halicci mutum? Ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima'a wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak. Qala inni a'lamu ma la ta'lamun. Muna maka tasbihi, muna gode maka ya Allah, yaya za ka halicci wanda zai zo ya yi barna a bayan ƙasa? Ka duba, mala'iku ne suka fassara cewa ɗan adam in ka halicce shi zai yi ta'adi. Ai ko lalle mala'iku kam suna kallon ta'adin da ɗan adam yake yi wa bayan ƙasa. Duk da haka amma Allah ya ce a inni a'lamu ma la ta'lamun, na san abin da ba ku sani ba. Akwai kuma wani alheri da ɗan adam yake da shi, zan kawo ɗan adam. Wannan tun kafin halicci annabi Adam. Malam, Allah da hannunsa da ya dace da shi, da yumɓu da taɓo ya halicci annabi Adam, da hannun shi wanda ya dace da shi ya yi Adam, ya tsaye da shi, ya busa masa ya ce ka zama mutum, ya zama mutum yana motsi. Malam, ka duba yadda Allah ya daraja ni ya daraja ka, da hannunsa bai halicci annabi Adam da ƙasa da taɓo. Kuma kaga da aka zo halitta annabi Adam, malaman tarihi suke cewa Allah sai ya ce mala'iku ku zagaye duk duniya gaba ɗaya, duk wani nau'in ƙasa, duk wani sand, duk wani soil, duk wani rock, dutse ko menene, ku je ku kama wani particles a ciki, ku kwaɓa mini, ku haɗa mini, da shi zan halicci Adam. Me hikiman haka? Saboda idan ya halicci annabi Adam, duk 'ya'yan da annabi Adam ya halitta za su iya rayuwa a ko'ina a bayan ƙasa, ko'ina. Shi ne zaga wani yana rayuwa Eskimo, wani yana rayuwa cikin kankara, wani yana rayuwa cikin sanyi, wani yana rayuwa cikin zafi, wani kowa, wani baki, wani fari, wani gajere, wani dogo, wani kaza, wani kaza. Duka Allah ya hikima. Da ya tashi bai gudu ba, bai tsorita ba, kawai sai ji yana son ta. Kaji? Sai ji yana son wannan mata. Me yasa? Ka san me yasa yake so?
Saboda li'annaha khuliqat minhu, saboda daga jikinsa aka halicce ta. She was, Nana Hawwa'u was totally extracted from Adam alayhi salatu wasalam, one of his ribs, left hand side ribs. Allah ya deducing one of it, ya halicci Nana Hawwa'u. Da haka dole kawai sai ji yana son ta. Abin da yake daga jikinka ne, ai ba za ka shi ba. Yanzu hannunka dole ka so shi, ai yatsanka dole ka so shi. Malam, wannan fa shine asali yanda ake so musulmi kawai in yana tare da matarsa ya ji yana son ta, ideally. To ke kuma mace, ke ma da aka halicce ki ta jikin namiji, yaya za ki kyamace shi? Kaga mun sauka daga kan asali, an gane? Mun sauka daga kan asali, muna so mu koma kan menene? Muna so mu koma kan rayuwa na dabbobi kenan. Abin da ya faru kenan. Shikenan malamai suka ce daga nan idan ka duba ƙashi na dama na ɗan adam namiji da na hagun, zaka ga na dama ya fi yawa, na hagun babu guda ɗaya. ‘Yan uwana, idan kun gane wannan shimfiɗa, to yana nuna mana cewa ashe mu addinin mu ya ginu ne akan taimakon juna. Inda za ku duba tarihin Nana Adam, Nana Hawwa'u, akwai aikin da take yi a gidan Adamu, akwai kuma aikin da Adamu yake yi a gidanta. Adamu yana noma, Adamu shi yake fita ya je nemo abinci, amma Hawwa'u ita take sarrafa abinci. Adamu shine namiji, Hawwa'u ita take haihuwa, Hawwa'u ita take da nono, ita take shayarwa, Hawwa'u ita take reno, because it is part of her responsibility. So ya kamata mace ta gane cewa there are some responsibilities, fundamental responsibilities da musulunci ya ɗora mata, dole ta yi wannan. Ina magana akan Islam. Kada ki bari zamani ya canja ki. Ka ga Nana Hawwa'u tana gida ne, Annabi Adam yana fita ya nemo ya kawo, ya nemo ya kawo. Wani ya ce ya je ya kawo naman layya, ya sha wahala, ya zuba pounds, ya je ya siyo ya kawo a ƙasa irin wannan, ya ajiye. Da ya tafi ya je ya dawo, sai ya tarar da naman yadda yake, ba ta yi ba. Shi ya biya kuɗin jirgi, shi ya biya kuɗin biza, shi ya kama gida haya, shi yake biyan kuɗin magani na yara, amma ya je ya kawo nama da kuɗin ya siya fa, ya ajiye, ya je ya dawo, yanda ya ajiye haka ya tarar da shi guda yana bi. An yayi magana, an ce ba za a yi ba. Ba shi da bakin da zai faɗa saboda an fi shi ƙarfi. Haka ne? Ba sai na yi ƙarin bayani ba, kun gane me ya jawo wannan. Dole sai mun nuna musu gane Islamically Allah da ya halicce su akwai abin da ya ɗora musu na nauyi. Mu gaya musu Allah ne ya ce su yi, Allah ne ya ce ku zauna a gida, Allah ne ya ce ku yi hidima. Walahunna mislu alladhi alaihinna bil ma'ruf wa lirrijali alaihinna daraja. Tun da aka halicci ɗan adam, a hankalin ɗan adam ya yadda ya san cewa mace tana wa mijinta hidima. Duk wani tunani wanda ba wannan ba, to an sauka daga kan layi ne, an bi wani layi na daban. Wanda ya sauka daga truck na jirgi ya sauka, ina za ta yi? Daji zai tafi. Ku maza an haramta ku zalunci 'yan uwanku mata, kar ku zalunce ku. Kuma Allah ya ce ku musu ihsani, ku kyautata musu. Dolenka ne ka kyautata wa matanka. Ah, kina aiki albashi, ni ma ina aiki, kina salary, ina, wallahi ba zan take responsibility ba. A'a, mu a musulunci matanka matanka ne, kai ne za ka yi komai. Amma in matanka ta taimake ka, wannan is good. Ta taimaka maka saboda yanayin rayuwa.
Cost of living is high. Cost of living is very high. Ku haɗu ku rufa wa kanku asiri a kuɗin haya, kuɗin makarantar yara, asibiti, transportation, so on and so forth. Wannan a ɗaki ku tattauna, ku taimaki junanku, ba sai wani ya ji ba. Amma ka ce ba zan yi ba, dole ne zaki, to kai ma ka sauka daga layi, to ita ma za ta iya ma sauka daga layi ta wani wuri. Ku yi haƙuri, karatun na gida ne za mu yi. Na ga kamar ranka ya fara ɓaci, ban san me faru ba. Yawwa, yawwa, ciyama, na ga kana dariya mana, amma ka na fara bayani na ka fara turbunewa, kana neman takarda za ka nuna min lokaci yayi. Kaga daman na gaya muku addini ya ginu akan adalci ne. Ku kyautata, kuma a kyautata muku, ku yi a yi muku. Saboda ko da Allah ya zo halittar ɗan adam sai masa hannu biyu. Wannan hannu yana taimakon wannan, this hand is supporting this hand, ko ba haka ba ne? So kowane hannu is a complement of wanne dan uwan shi. To haka rayuwar aure take, haka ake building family. Haka idan uba ya girma, ɗa sai ya taimake shi. Me hikima? A'a, ni ne na yi sababin zuwanka duniya fa kafin ka zo. Wadda ta haife ka ma ni na taimake ka, na taimake ta. Kai ɗin da ka zo duniya na ci gaba da taimakonka, na ɗaga ka, na yi maka duk abin da zan maka. Ni kuma yanzu gajiya ya kama ni, tsufa ya kama ni, ciwo ya kama ni, rashin lafiya ya kama ni, na yi ritaya, na fara zama expired products a cikin mutane, na yi stepping down, kai kuma ka yi going up. Shikenan, ideally sai ka dawo me kana ɗaukan nauyin wannan wahalan da na maka. Kai kuma sai ka yi tunani yaya za ka iya yi min sakayya ka taimaka mini, ba wai ka je ka ɗauke ni ka kai ni gidan shara ka jefar da ni ba. La, la, bai yi ba. La, ko da addininmu ya sha bamban, dole sai ka taimaka min. Ina mana magana ne akan wannan, su ne fundamentals abubuwa da ya kamata mu gane, saboda daga gidan da muka fito kenan, daga gidan musulunci. Idan muka kuskura muka canja wannan saboda zamani ko yanayi ko rayuwa a wani wuri, to we are going to face the consequences. Kuma we are going to punish ourselves severely. We are punishing us. What, how are we living now? We are punishing ourselves. Muna wahal da kanmu ne, mu ne, we are the problem of ourselves. Why? Saboda mun sauka daga koyarwan Allah. Kar ku zalunci mutum. A'a, wani ma a waje an ce kar ka cuce shi, ballantana matanka, kar ka tauye mata hakkin, kar ka yadda ka bari matanka ta bi ka hakki, ta daga maka yatsa tana bin ka bashin wani hakki. At-talaqu marratan, fa imsakun bi ma'rufin aw tasrihun bi ihsan. Ko ka riƙe ta da kyautatawa, hanya sananniya, ko ka sake ta da kyautata. Ka duba musulunci, in ka sallami mace to ka bi ta da kyautatawa. Kada mu bari a juyar da tunani ya zama wasu ne suke yi ba mu ba. In ka sake mata ka kyautata mata. Ka sallame ta, haɗa ta da ɗan kuɗin kashewa. Ka sallame ta, watakila kana da motoci biyu, ka ce, "Hajiya, ɗauki wannan saboda yara na da kika haifa mini." A gida ne ko a nan ne, ka sallame ta, dalili ya kawo, ko baka da lafiya ko wani uzuri, kai mata kyauta, shikenan, ba wani abu ba ne. Wala yahillu lakum an ta'khudhu mimma ataytumuhunna shay'an illa an yakhafa an la yuqima hudud Allah. Fa in khiftum an la yuqima hudud Allah fala junaha alayhima fima iftadat bih. Tilka hududullahi fala ta'taduha wa man yata'adda hududallahi fa ulaika humuz zalimun. Sadaki idan kun ba su, kar ku ƙwace. Na baki kuɗi fon kaza an ɗaura aure, na baki kuɗi, kuɗinmu na ƙasa kaza, an ba da CD kaza, naira kaza, dola kaza. Kada bayan ta shigo ka ce a bani wannan kuɗin daɗa cinyewa. A'a, kar ku yi haka. Kaga Allah ya ce ku kyautata. Wa idza tallaqtumun nisaa fa balagna ajalahunna fa amsikuhunna bima'ruf. Kaga Allah ya ce ku riƙe su da sananniyar hanya da kyautatawa. Amsikuhunna bima'ruf ko kuma sarrihuhunna bima'ruf. Duba Qur'ani. Al-imsaku bil ma'rufi wat tasrihu bil ihsani. Ka riƙe da kyautatawa, ka sake ma da kyautatawa, babu zagi, ba cin mutunci. Allah ce wala tumsikuhunna diraran, kada ku riƙe mata kuna cutar da su. Yanzu yau musulmi, was it not a shame on us a ce wani ne zai koya mana yadda za mu kyautata wa iyalinmu? La, wallahi mun riga kowa.
Mu riga kowa, mu ne Allah ya ce mana mu yi, mu kyautata. Duk wanda ya riƙe wata mace ya mata ta'addanci, ya cutar da ita, faqad zalama nafsahu. Wala tattakhidhu ayati llahi huzwa واذكروا نعمة الله عليكم وما أنزل عليكم من الكتاب والحكمة يعظكم به واتقوا الله واعلموا أن الله بكل شيء عليم. وإذا طلقتم النساء فبلغن أجلهن فلا تعضلوهن أن ينكحن أزواجهن إذا تراضوا بينهم بالمعروف. Hatta aure aka ce idan matanka, a yarka, aure ya mutu, ta zo aure ya mutu, ko kuma wali da kake kula da ita ta zo samu miji tana so za ta aura, kar ka hana ta. Wala ta'dhuluhunna an yankihna azwajahunna. Idan mace ta zo da mijin da take so za ta aura, fala ta'dhuluhunna tamna'uhunna, kar ku hana su su auri mazajen da suke so, kar ku hana su. Idza taradaw bainahum bil ma'ruf, dhalika yu'adhu bihi man kana minkum yu'minu billah. Wa'azi ne ake muku wanda ya imani da Allah, wal yawmil akhir, da kuma ranar tashin alkiyama. Dhalikum azka lakum wa athhar, wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Ciyarwa hakkin namiji ne ya ciyar da mata idan ya aure ta. Allah ya ce ka ciyar, ka je ka nemo duk inda za ka nemo ka ciyar. In ka yadda za ka yi aure, to ka yadda za ka ciyar. Amma maganar ka auro baka ciyarwa, tun da ka sake nauyin da yake kanka, to kai ma fa za a sake nauyin da kake bin wani bashi. Ba ka yi abin da ya zama serious ba, ya zama fundamental a rayuwa ba, to kai ma fa ba mamaki ka tari wani wulakanci a rayuwarka. La junaha alaikum in tallaqtumun nisaa ma lam tamassuhunna aw tafridu lahunna farida wa matti'uhunna. Allah ya ce ku jiyar da su daɗi, ku kyautata musu. Alal musi'i qadaruhu wa alal muqtiri qadaruhu. Mai hali ya kyautata, ya yalwata, kar kai rowa. Allah ya baka, ka ciyar da iyali, ka fantama, ka more. Wanda Allah ya bashi ƙaramin samu ma, shi ma iya ɗan abin da ya samu. Wani ya siyo nama ya kawo, wani kuma sai je siyo kifi sai ya kawo, shikenan kawai. Mata'an bil ma'ruf haqqan alal muhsinin. Wa in tallaqtumuhunna min qabli an tamassuhunna, in da ku saki mata kafin ku sadu da su, wa qad faradtum lahunna farida, kuma kun ambaci sadaki, an faɗi sadaki, an ɗaura aure, an gama, kafin ka je kuma sai ka ce bari ka sake ta, fa nisfu ma faradtum illa an ya'funa aw ya'fu alladhi bi yadihi uqdatun nikah. Rabin abin da kuka farlanta musu, sun ci rabin sadaki, sai dai in sun yi afuwa ko kuma wanda yake hannunsa auren yake hannunsa, wali yayi afuwa. Abin da ake nufi shine idan ka ɗaura aure da mace, an faɗi komai, ka ba da kuɗi, kafin ka tare da ita a ɗaki ku yi mu'amala, kawai sai ka fasa auren. Wataƙila wani bayani ka ji, kai matan nan ba lafiya ba, kai matan nan akwai wani problem, ko kuma kai kanka ka ɗaura auren wataƙila ba tare da an samu wani consensus tsakaninka da iyali ko families ɗinka ko nawa ba, sai kai niyan za ka fasa. Yana iya yiwuwa yau ka ɗaura aure baka ma tare ba ka ce ka fasa, ka sake ta. To a nan gurin ka duba inda musulunci ya ce a kyautata wa mata. Wallahi ya kamata ku fito da wannan goals ɗin, kuna bayani wa duniya a gane wallahi addinin musulunci bai zalunci mata ba. Ku gaya musu wallahi addinin mu ne ya zo a kyautata wa mata, kuma ba wanda zai koya mana, mu namu daga sama ne wallahi. Aure in ka ɗaura aure kawai daga sa aure ba ta fatare ba ka ce ka fasa, to ta ci rabin sadaki. Idan miliyan 1000 ka bata, to ta ci mai miliyan 500. Idan kuka kwana da ita a ɗaki sau ɗaya, ta cinye sadakin nan duka rana ɗaya. Shifil Islam, kalli musulunci, wai hatta a nan fa aka ce a kyautata. Duba, in mun aure su mu kyautata, idan za mu sake su mu kyautata, in mun rabu da su mu kyautata. Haka Allah ya ce, wa an ta'fu aqrabu littaqwa wa la tansaw al-fadla bainakum. Allah ya ce kada ku manta falala tsakaninku. Yanzu duk wannan faɗin da nake, duk Qur'ani ne, duk Alqur'ani ne yake ta mana magana akan ba a auren mace malam sai an ba da kuɗi sadaki, sai ta darje ta faɗi kuɗin ta kaza ne, ba sayanta za ka yi ba. Amma Allah ya ce a cikin suratul nisa'i, wa atun nisa'a saduqatihinna nihla fa in tibna lakum an shay'in minhu nafsan fakuluhu hani'an mari'a. Wannan ayar ita ce dalili a suratul nisa'i take nuna mana wajibi ne in za ka auri mace sai ka depositin wani kuɗi mai suna sadaki.
Ba a titi kawai za ka ganta auren daduro ka mai da ita ɗaki ba. Akwai gado. Ita mace da kake ganinta da kafin musulunci ya zo, a tsarin waɗancan mutanen, wallahi ko gado ba sa bata. Mutanen da fa suke ganin cewa su suka san mace, suka san hakkinta, suka san, wallahi gado ba sa bata. Gado, mace yadda ka san kayan wanki haka aka ɗauke ta. Kai yaro da, wallahi da ba musulunci, lokacin da ba musulunci ba, idan ubansa ya mutu ya bar mace, yana da mata kaza, ka san yaro yana iya gadan matar uban shi, ya sake ta a ɗaki. Kuma matar babanka kawai sai ka sa ta cikin kayan gado, ka gaje ta. In ya ga dama ma ya keɓance da ita, matar uban shi. Musulunci ce a'a, wala tankihu ma nakaha aba'ukum minan nisa'i illa ma qad salaf. Kar ku auri abin da matan iyayenku suka aura. Duk wanda ubansa ya auri mace, haram ne ya aure ta. Sannan duk wanda ɗansa ya ɗaura aure da wata, haram ne ka auri matar ɗanka. Sannan duk matar da ka aure ta, duk matar da ka aure ta, in dai ka auri wata mata aka ɗaura aure, to haramun ne ka auri ‘yarta. Misali, in ba ku gane ba, ka ɗaura aure da mata, an ba da sadaki, an yi komai, kafin ka tare ko bayan ka tare, kawai wata rana sai ‘yarta budurwa ta zo gaishe ta, sai ka ga, to ai kai ka fi son ‘yar, ba za ka ce bari in canja in auri ‘yar ba. Ai tun da ka auri uwarta, zance ya ƙare. Akwai saɓanin malamai, a ka sadu da ita, baka sadu da ita ba, wannan wasu maganganu ne daban. Malam, ka duba yadda Islam yake protecting right ɗin mutanen nan. Duka wannan gata ne. To hatta gado, Allah ya ce lirijali nasibun mimma taraka alwalidani wal aqrabuna mimma qalla minhu aw kathur nasiban, walin nisa'i nasibun mimma taraka alwalidani wal aqrabuna mimma qalla minhu aw kathura nasiban mafruda. Maza suna da gado, mata ma suna da gado. Allah ya raba. Magana lizzakar mislu hazzul unsayaini da ake ta magana, namiji yafi gadon namiji yafi na mace, ana ta faɗa. Mara ilimi da bai karanta musulunci ba, malam, a musulunci akwai inda macen ma tana cin gado sama da namiji. Akwai kason da za a yi in ta ci ta ci, namijin gidansu sai ta fi shi samu. Kun manta akwai lokacin da ya take cin rabin dukiyar ubanta? Zai iya yiwa ta tarayya da wani namiji kuma tafi shi ci. Da haka a daina zagin musulunci cewa ai musulunci ya yi zalunci, ya nuna cewa namiji yana da kaso biyu, mace tana da ɗaya. Wannan a wani ɓangare ne na rabon gado, amma akwai rabon gado da yawa da yawa da yawa. In kun zo karanta za ku gani. To an ce a'a, to ku da da ba kwa bayarwa ma gadon, ku ba ko bayarwa ma ba kwa. Mu addinin mu ne ce a ba da gado. Mutanen nan da yau da suke karajin su suke wa mace kaza. In mace tana al'ada, koranta ake daga gida, sai a maida ita wajen gari. Akwai gidan mata masu al'ada. Duk macen da ke menstruation period ɗinta, to she must go out from her house, a kai ta wajen gari ta zama sai ta gama jininta, sannan a dawo da ita. Annabi Allah ya ce ku zo da su gidanku, ku zauna da su, ku kwanta da su shimfiɗa ɗaya, ku ci abinci tare da su, jima'i ne kawai ba za ku yi da su ba. Dan Allah ba a samu sauƙi ba? Malam, in ne ta kawo maka waɗannan wurare da musulunci yi wa mace gata, wallahi malam ba za a irga ba. An ce kada a kuntata musu, kada a watsa kashinsu, kuma kada a tilasta musu a gaje su a dole. Ya ayyuhal ladina amanu la yahillu lakum an tarithu nisaa karha. Kun ganin duk ayoyi fa nake kawo muku, ba ma hadisai ba. Bai halatta gare ku ku tilasta a dole ku gaji mace a dole a dole ba. Wala ta'dhuluhunna litadhhabu bi ba'd ma ataytumuhunna illa an ya'tina bi fahishatin mubayyinatin. Allah ce wa ashiruhunna bil ma'ruf fa in karihtumuhunna fa asa an takrahu shay'an wa yaj'al Allahu fihi khairan kathira. Duka waɗannan ayoyi ne da aka ce a kyautata musu. Wa in aradtum istibdala zawjin makana zawjin wa ataytum ihdahunna qintara fala ta'khudhu minhu shay'a ata'khudunahu buhtanan wa isman mubina. Duk akan mata ne. Wa kaifa ta'khudunahu wa qad afda ba'dukum ila ba'd wa akhadna minkum mithaqan ghaliza. Duka a cikin Alqur'ani ne. Sannan Allah tabaraka wa ta'ala yayi mana magana akan ita fa mace yar uwar namiji ne. Mu da mata a wajen Allah duk ɗaya ne, wanda ya fi kowa a cikinmu mai tsoron Allah. Manzo Allah ce annisa'u shaqa'iqur rijal.
Da mata da mu da su duk ɗaya ne. Da haka ba shari'a bata ce namiji shi zai riga shiga aljanna, mace ba za ta shiga ba. Kuma shari'a bata ce Allah ya fi son namiji akan mace ba, ba a faɗa ba. Innal muslimina wal muslimati wal mu'minina wal mu'minati wal qanitina wal qanitati والصادقين والصادقات والصابرين والصابرات والخاشعين والخاشعات والمتصدقين والمتصدقات والصائمين والصائمات والحافظين فروجهم والحافظات والذاكرين الله كثيرا والذاكرات أعد الله لهم مغفرة وأجرا عظيما. Wannan duk inda Allah ya ambaci namiji sai ya faɗi mace. In namiji mumini ne, mace mumina. In namiji mai bin Allah, mace mai bin Allah. Namiji mai gaskiya, mace mai gaskiya. Mai sadaka namiji, dukkan su gabaki ɗaya. Mai azumi cikin maza da mai azumi cikin mata. A wannan ayar ne babu justice sama da wannan justice ɗin da Allah ya yi. Gidan mata Allah ya ba da shi, gidan maza ma Allah ya ba da shi. To duk wanda ya tsallake gidansa, ya sauka daga inda Allah ya ajiye shi, ya shiga can gurin, ko aka kwaci hakkin wani aka bawa wani, ko wani ya tauye ya ƙi yayi nasa yana jiran wani ya masa, to ya canza tsarin rayuwa kuma zai sha wahala. Cikinka ya saba baya son fura da nono, ka je ka yi ta ɗirka, za ka kwana kana gudawa kuwa, saboda ka shigar masa da abin da baya so. A kula da wannan. Sannan kuma ana iya samun matsaloli, suna iya faruwa tsakanin ma'aurata. Wannan duk shari'a ta babba mu shawara mu ainihin wato zauna lafiya da juna, mu yi haƙuri da juna. Hatta waɗanda suke kyamar mata, ba sa son mata ko a haifa musu 'ya'ya mata, kana faɗa da matanka saboda ta haifa maka 'ya mace, ka san inda alheri yake? Ha, to kai da ba a haifan 'ya mace, da babanka ya haifi ya da baban babanka ya haifi mahaifiyarka a zo a haife ta. Yaya za ku zo kuna kyamar matanku saboda sun haifi 'ya'ya mata? Wannan ɗabi'a da muke da shi, mutum yana ƙin matarsa. Wa idza bushira ahaduhum bil unsa zalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadhim yatawara min alqawmi min su'i ma bushira bihi ayumsikuhu ala hunin am yadussuhu bit turab ala sa'a ma yahkumun. Bushara in aka yi wa ɗayansu aka ce ai an haifa maka mata a gida, yini zai yana cikin bakin ciki, kaga ya zo zumunta kamar an masa mutuwa. Ashe abin da ya faru matarsa ta haifi ya mace ne kawai. Ainal islam, ka shiga rayuwa ta jahiliya, ka roƙi albarka. Wallahi tallahi malam, wata mata ta ce yau da ka haifi gwamna ai gwanda ka haifi matar gwamna. Malam, ka gane Hausan kuwa? Da ka haifi ɗa ya zama gwamna, gwanda ka haifi ya gwamna ya aure ta, sai ka fi morewa. Allah ku haka abun yake. Da yawa 'ya'ya mata sun fi rufa wa uba asiri, wallahi sun fi tausayi. Kuma in kuɗi ne ma, wallahi taimakon addini da wani abu, wallahi mata sun fi. Ko hada abinda kuka ga ba a samun kuɗi wajen mata, su kuma talauci Allah ya jarabe su da shi. They are always parasite. Kawai suna karɓa ne a bayar su zuƙa, in ba ka yi da gaske ba su zuƙe ka gaba ɗaya. Allah kare mu. To daga ƙarshe wannan na muku shimfiɗa ne. Yanzu kun ga wannan ai duk adalci ne shari'a ya musu, ko haka ne? To sai aka ce ita kuma mata me ya kamata ta yi, tunda duk an miki gata ga baki ɗaya? Na farko dai malamai suna magana, Allah musu rahama, ta dalilin mace ake samun zuri'a. Ma'ana duk arzikin da ka samu a duniya na 'ya'yanka da za su rufa maka asiri, yau ka nuna wane ka ce ɗanka ne, in ka kwanta ma zai kula maka da gidanka, ta dalilin matanka ne. Da haka mace ba abun jefarwa ba ne. To ke kuma ki sani, ke ma baki isa ba inda ba don mijinki ba. Baki isa ba inda ba don mijinka ba, inda ba don mijinki ba, you are nothing. Kina alfahari ne, kina nuna isa saboda kina da miji. Mu dai a musulunci, Allah tabaraka wa ta'ala ya gaya mana mu yi ƙoƙari mu nemi ainihin wato taimakon Ubangiji a cikin duk abin da za mu yi, kuma mu nemi taimako da yin aure, mu nemi mata masu wannan sifar. Jama'a, ina son ba ku shawara, kuma mata ku ji, wanda baya son ciwon kai, wanda baya son blood ɗinsa ya zama high, kar ya kuskure ya kuskuren aure.
Daga cikin abin da yake total demolition na rayuwa, wallahi in baka ci sa'an mata ba, yanzu yanzu zaka zama tsoho, furfura ya kama ka irin na... A'a, ni ba da kai nake ba. Ha, a'a, eh, ni ma ina da furfura. Dan na yi haka, me yasa zaka tsargu? Kaga mutum yana ƙarami yana furfura. Stress, damuwa, tunani, an buga maka kai a can, an buga maka. Ƙarama mace, ƙarama in ka ganta kanka makure ta abana, amma ta zama maka bala'i. Wallahi malam. So you should be very careful, extra careful akan zaɓen abokiyar rayuwa. Musamman idan kana rayuwa a wurin da yake kasan ƙarfen kafa, Bahaushe ya ce ƙarfen kafa. Ƙarfen kafa mai riƙe ka gam, baka isa ka rabu da shi ba sai ka yi da gaske. Da haka Allah ya ce mu zaɓi ƙanita, mai ɗa'a wa Allah. Abu na farko da zaka fara duba wanda zaka aura, shin tana bin Allah? Idan tana bin Allah, ka samu jari, capital ne. Wannan tsoron Allah shine zai sa ta maka biyayya. Dan da ka ce mata Allah ya ce ki bi ni, za ce to, sam'an wa ta'a. Yanzu kaga ba tana tunanin wata doka ko na ba, a'a, Allah ne ya ce na bi ka, da haka zan bi ka saboda Allah ya ce in bi ka. Na rantse muku da Allah, waɗanda suka auri mata masu addini su ne suke cikin aljannar duniya. Wallahi, wallahi, duk abin da ya ce a gidansa, in dai za a iya yi, ba a jayayya, za a ce to. Saboda lokacin da ya ba da wannan command kawai ba shi take kallo, wa take tunawa? Allah. Fasalihatu qanitatun hafizatun lil ghaibi bima hafiza Allah. A cikin wannan ayar kaɗai Allah ya faɗa mana sifofin mata. Saliha, ta zama matar ƙwarai. Kar ka ɗauri macen da ba ta da kamewa, ba ta da kunya, 'yar rawa, 'yar waƙa, 'yar bin maza. Tana yaudararka, tana alaƙa da kai, tana alaƙa da wani, gidanka ya rushe. A zo a ɗebo maka 'ya'yan da ba naka ba, kai ta biyan kuɗin asibiti kana kai su makaranta, ashe ba naka ba ne, baka sani ba. Yes, saboda me? Ka yi gaggawa, kyau ne ya ɗauki hankalinka, ko wani buƙata ya ɗauki hankalinka, idon ka yi rufe, sai ka zo kana zaune kana biyan kuɗin haya, wani kake biyawa. Kai ta zazzage ka, ta ci mutuncinka, a je a ɗauko maka cikin wani a ajiye maka, ta hidima, baka sani ba, innocent bawan Allah. Saboda ka sauka daga kan ka'ida da aka ce kai zaɓi mutumin kirki. Kuma in kun matsanta kuna zaɓen na ƙwarai, dole su gyara halinsu su zama mutanen ƙwarai. Wannan sifa na biyu, hafizatul lil ghaibi, mai kiyaye hakkin mijinta idan baya nan. Malam, Qur'ani ne wannan. Ka tabbatar matan da zaka aura, ko kana gari ko baka gari, ko ka tafi ka barta, ko tana ƙasar ku ko tana ina, ka tabbatar ba za ta yi phone da wani ba, ba za ta yi chatting da wani ba, ba za ta je wurin da ba da izininka ba. Kana Ingila, kana UK, matanka yana Ghana ko yana Najeriya, idan za ta je gidan suna sai ta yi maka text, WhatsApp, "Please ka bani dama zan je gidan iyayena, ka bani dama." Wannan su ne matan ƙwarai. Ba matan da za ka buga gida kana gani CCTV camera, wai kana gadara ka sa a wayan kana gani, to ta fita, ya za ka yi da ita? Ka ce ranan kin fita ƙarfe kaza, CCTV ya gaya mun, sai ta ce ina ruwanka da inda na je? Ina, an fi ƙarfinka. Mai tsoron Allah da tana ganin idan ta saba maka baka nan, ta saba wa Allah ne. Sai ka gwada ta kafin ka aure ta, ka gwaggwada ta, shin is she ready ta yi wannan, ta zauna a wannan ka'idoji da Allah ya ce, hafizatul lil ghaibi bima hafizallah. Salihatu qanitatun, mai da'a, mai yi wa Allah da'a da biyayya, mai yawan sallah, mai yawan azumi, mai yawan ibada. Malamai suka ce daga cikin yadda ake zaɓen mace ta ƙwarai, ana bincika suwaye iyayenta. In ba kuma iyayenta ba, to sai a duba ita kanta addininta da gaske take yi. Akwai waɗanda wallahi sun fi mazan imani, malam. Akwai wanda wallahi idan za ka jefa ta ƙarshen duniya ba ka da damuwa, ba za ta ci amanarka ba, malam. Amma yau abin da yake damun mu shine, kun gani da nake muku karatun nan, An sha yi mini fatawa, mutum ya auro mace, kafin lokacin haihuwanta ya sai ta kama nishi za ta haihu masa a gida, ashe ta taho masa da bako bai sani ba. Da ya je zai auro ta, bai yi bincike ba, ya je ya ɗauko mace mai bin maza. Da haka ta ɗauko masa bako, ta shigo masa da shi gida tun kafin fa ya aure ta. Da haka months da ya kamata ta haihu ba su kai ba, kawai sai ya ji tana "Zan je asibiti." Ya ce, "Me zaki?" Wani ya ji tana ya ce, "Ke karfa haihuwa zaki yanzu." Ya ce, "Ba yanzu zaki haihu ba." Tuntunin kafin ya je ya dawo ya sayo ruwan sha, ta bulluko masa da. Ya ce, "Wallahi ba na hawa ba ne." Yaya aka yi? Wani kuma sabon case ne. Ashe ta je ta yi yawace yawace. To duk wanda yake aure na gaggawa baya bincike zai facing consequences. Ku yi haƙuri, mu addininmu ya ce mana mu tace, mu darje, mu zaɓa, mu duba abin da ya kamata, saboda duk wanda zaka kawo ta zama uwan 'ya'yanka ne, ya kamata ka tabbata kana da garanti akan ta. Rayuwa yana iya canjawa. Sannan ka auri mai haƙuri, ka auri wanda za ta zauna da kai dan Allah, ba dan abin da kake ba. Musamman yanzu ku da kuke zaune a nan, yawanci ba dan Allah na aure ku ba. Yawancin ku wanda zai aure ku ba dan Allah ba za ta aure ku ba. Kuna da wannan damuwar, wallahi tallahi. Saboda akwai wani advantage, akwai wani worldly benefit, akwai wani advantage. So koma me ma sharadin da zaka kafa ma za a ce eh eh eh, sami'na wa ata'ana. Ranar da ta shigo gari kuma ta zo, jikinka zai gaya maka, aljifunka zai maka bayani, mu'amala zaka gani dan batar hankali. Yau la yanfa'un nadamu, ranar da nadama ba ta da amfani. To shi yasa kai ma ka nutsu, tunda shari'a ya baka dama, ka duba da tabarau ɗinka, ka leƙa, ka bincika. Takarda ne aka baka, an ce ka sa hannu, kawai ka sa hannu. In aka ce sa hannu, ka yadda a kashe ka, ya ka sa hannu, shikenan. To sai ka bincika. Wannan shawara ce nake baku saboda zai taimaka mana wajen rage dukkan matsaloli na ainihin wato zamantakewa. Malamai wallahi cewa suka yi, hatta abin da za ka duba, ka duba matar da tana iya riƙe maka sirrinka. Abin da ake nufi, malam, duk matar da ta aure ka ta san sirrinka, iya asirinka ya ƙare inda ka auri mace, ta gama da kai. To ka nemi matar da za ta yi maka wannan protection na wannan sirri din naka, ba wanda za ta je ta yaɗa ka a cikin ƙawaye ba. Da yawa maza suna da larurori. Wata ta zo tana ba da labarin mijinta, wayan ya zo bacci ta ce wu kamar jaki yake, wu ya ta ihu, ya ta doke doke. Wata ta ce wallahi na daure shi da igiya da daddare, duka ya ta buge buge, ya an tashe shi ya ce ka wallahi sorry, bai sani ba, ashe buge buge yake da daddare. Ki rufa masa asiri mana. Wani bayi da lafiya, sai ta je ta faɗa bai da lafiya, sirrinsa ne, asirinsa ne, gashi cikakken mutum a ido, malam yana da kamala, amma ta je ta watsa masa asiri. Dole sai ka nemi matan da za ta rufa maka asiri, matan da za ka gaya mata sirri ta ɓoye, sai ba za ta faɗa ba sai ka ce ta faɗa. Duka wannan yana cikin abin da malamai suka faɗa. Shi yasa Annabi Ibrahim da ya kawo ziyara, Annabi Ibrahim alayhi salam, barin baku wannan kissa. Annabi Ibrahim ya ɗauki matarsa ya kai ta jaji, ya je jefar da ita, ya ajiye ta. Allah ne ya ce kai ta can ya jefa ta, Ummu Ismail. Can bayan shekaru, ashe ta haihu, ta haifi ɗan Ismail, Annabi Ismail kenan. Lokacin da zai tafi ya batta, ka duba mata masu haƙuri, ta ce yanzu a nan za ka tafi, ka tafi ka bar ni? Ya ce haka Allah ya ce in tafi in barki a nan gurin. Ashe malam, dalilin gina ɗakin Ka'aba a wurin ne kenan. Ita ta ɗauka ya tuzartar da ita. Ya ce Allah ne ya ce in kawo ki in ajiye ki. Ya tafi da'awa. Ta ce ila man takiluni, izuwa hannun wa zaka banni ya Ibrahim? Ya ce ila Allah, Allah shi zai kula, ba kowa, ba ɗan adam, ba dabba, ba kowa. Ya ajiye ta ya tafi. Wa zai kula da ni? Ya ce Allah. Malam, duban imani. Wannan Allah fa da ya kula da wannan mata Saratu.
Yana nan har yau baya bacci, la ta'khudhuhu sinatun wala nawmun. Allahu akbar. Bayan shekaru hatta ya fita ya fita Ismail yayi aure, dan Annabi Ibrahim. Allah ya daɗa mai wahayi, ce koma ka duba iyalinka. Ya je ya tarar da har ya girma, har gari sun yi gari, ba ni sunan shi, suna zama mutane har sun fara zuwa sun tare a wurin sauran. Ya je ya samu baya nan. Amma ku yi haƙuri da wannan kissan. Da Annabi Ibrahim ya taho gidan ɗansa Ismail, na ɗan tsatsallake muku kissa ne saboda ina so kawai meeting point ne. Sai ya zo gidan Ismail, da ya zo gidansa sai ya tarar da matarsa a gida. Ashe mu a musulunci, wa karna fi buyutikunna, mata ku zauna a gidajenku, wala tabarrajuna tabarrujal jahiliyyatil ula. Ku daina fita unnecessary fita, kullun kina titi, kullun kina yawo. Asalin mace mudi a musulunci tana cikin gida ne, tana zaune a gida, shine gatanki. A kawo miki ki ci mai kyau, a kama miki gida, a biya miki, kina zaune a gida ki takin kiyan yara. Ba wanda zai kula da ɗan wani in ba ɗan shi ba. Na rantse da Allah, ba wanda zai kula maka da ɗanka sama da uwar da ta haife shi. Aikin ku kenan. This is your primary assignment, but you forget it now today. Ya zo ya tarar da matar ɗansa, ina mijinki? Ta ce ya tafi jeji farauta. Ka ji annabin Allah ya tafi farauta. Ka kula da gatan da Allah ya maka fa. Annabin Allah ya tafi farauta malam, farauta farauta, sai ya je ya jefi dabba ya samu abin da zai ci ya kawo iyali. Yau ga kamalan kana zaune, zaka je ka yi aikin 7 hours, 6 hours, 4 hours kaza, a tara maka kuɗi mai kauri, ka ci mai kyau, ka sha mai kyau, kana kwanciya amma baka zuwa sallah asubahi. Yes, yes, kana ma losing juma'a, kana neman kuɗi, juma'a yana wuce maka. No, ga annabin Allah sai ya yi farauta. Yanzu kai yanzu ka duba a rayuwanka, sai ka ɗauki itace ka shiga daji kana nemo dabba, ka bi ta da gudu ta ƙure maka gudu, ka faɗa rami, ka bi ta ka buge ta, shine zaka nemi abin da zaka ci. Ya zaka yi rayuwa? Yanzu duk Allah ya mantar da ku wannan, ba ku sani ba, amma biyayya gare shi ya gagara. Ya ce yaya rayuwanku? Sai mata Annabi Ismail ta ce muna cikin wahala. Yawwa, to kaga matsalar mata wanda ba sirri kenan. Muna cikin wahala, ba abinci, yanzu ma ya tafi nema kwana nawa ba mu samu ba, wallahi rayuwar nan muna cikin, bata san waye ba. Sai ce to, ya ce to ba laifi, ya ce zan tafi. Daman da ya zo bai samu kulawa ba. Ya ce to idan ya zo ki ce masa wani dattijo ya zo gaishe shi bai same shi ba, bai ce ni baban shi ba ne. Ya ce amma ki gaya masa ya canja ƙofar gidansa. Malam ka ji maganar manya. Ya ce idan ya dawo ki gaya masa ya canja ƙofar gida. Tana murna za a canja masa ƙofar gida, bata sani ba shi ita ce ƙofar. Yana shigowa, a riwaya aka ce yana shigowa Annabi Ismail ya dawo daga daji da naman daji da dabbobi da ya farauta. Allahu akbar, annabin Allah ya goyo, ya goyo barewa, ya goyo shirwa, ya goyo abin nan, wannan zai kawo iyali. Ashe kaga responsibilities, shi ya fita ya nemo, ita kuma za ta me, za ta gyara. Kar ku canza wannan abun, wallahi tallahi mata. Wannan annabawa kenan, ya nemo ya kawo, za ta gyara. Aikin namiji fita ya nemo, aikin mace kuma ta gyara. Sai ya ji ƙanshin babansa kawai, sai Allah ya sa masa yi smelling baban shi kawai, sai ya ji kamar baban shi. Babanka da baka gan shi ba, babanka da aka tafi an haife ka bai zo a wannan sauransu. Annabi annabi. Sai ce ya ba da sako ne? Ta ce eh, da ya zo ya tambaye ni na gaya masa kaza kaza kaza, ai muna cikin matsi da wahala da waye waye da sauransu. Ya ce duk kika gaggaya masa duka asirinmu gaba ɗaya, komai kin faɗa. Ka duba mace fa bata san waye ya zo ba, bata san waye ya zo ba, ta ɗebe gaba ɗaya asirin gidan ta je ta faɗa. Wallahi tallahi malam, muna buƙatar matanmu mu kawo su makaranta. Allah shi yasa na gaya wa ciyaman, na ce ni ina cikin shawarar nake baku, ku buɗe musu karatu a sati sau biyu, kwana biyu, ko da 2 hours ne. Matan yanda kuke zuwa kuna jin wa'azin nan, a buɗe musu class, ba jin wa'azi kawai ba, a'a, class.
A yi haƙuri a samu malamai a buɗe, suna buƙatar mu koyar da su, su san wannan tarihin, zai taimaka mana ya rage mana damuwa. Su rinka zuwa, kowa ta bada awa 2 hours a sati ko 4 hours a sati, ta tafi sauran aikinta da mu'amalanta, amma ta zo a yi mata karatu, a koya mata Ƙur'ani, a koya mata hadisi, a koya mata tarihin annabawa, tarihin matan ƙwarai, ta ji ta tafi da shi. Za ka ga yadda gidanka zai ɗau gyara. Amma ba zuwa makaranta, dole mu samu problem. Ku yi haƙuri, wannan shine gidanmu, shine asalinmu. Kada daman da kuka samu a rayuwa ya sa ku canja. Don't change oh. Yes, kar ku canja, ku riƙe al'adanku, ku riƙe ɗabi'anku. In ka ga ɗan Pakistan yana sa kayan Pakistan, in ka je gidan ɗan Pakistan yana abinci irin na Pakistan. A'a, in ka je gurin ɗan Yaman yana maintaining, in ya buɗe mat'am, wurin cin abinci, restaurants, yana decoration irin na ƙasansu. In ka ga 'ya'yansu suna samun suka, in ka ga wane ne, duk wanda suke neman taimako, 'yan uwan suke zuwa su kawo, suna maintaining culture ɗinsu, suna maintaining. Kai, dan me yasa zaka bari iyalinka kawai ta canja, ta zo ta ɗauki wani culture wanda ba nata ba? Ba dole ta baka ciwon kai ba? To wannan shine ma'anar wannan zumuntan, shine ma'anar zumuntan nan. Mu zo a koya mana me muka baro. A ai iyayenku sun taimaka muku ne yayi, ba sai da suka muku tarbiyya, suka tsare muku addinin ku, suka ba ku ilimi, yanzu kuka zo ka zama manyan mutane a nan ba? To ku 'ya'yanku me kuka musu? Ya ce haka kika ce? Ku dawo kissan nan, ku bani tunaninku, mun dawo kan kissan mu. Annabi Ibrahim ya ce matan nan haka ya masa? Ya ce to ya ba da saƙo? Ta ce eh, ya ba da saƙo. Ya ce me ya ce? Ta ce ya ce ka canja ƙofar gidanka. Ya ce za ka abi Ibrahim, wannan dattijon da ya zo babana kenan Ibrahim, kuma ya umarce ni wa amarani an utalliqaki, ya ce in sake ki, ki haɗa kayan ki tafi gida, na sallame ki. Me yasa? Ai annabi ne, wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha. Shi annabi ne, baya magana kan son zuciya, Allah ne ya ce ayi. Iya rabuwansa da ita kenan. Bayan shekaru shekaru ya manta, ya daɗa auren wata, sai baban ya sake dawa. Unfortunately kuma ya dawo baya nan, ya tafi ina? Ya tafi daji neman abinci. Namiji baya kwanciya gida mace miƙe kafa, kawo tuwo, kawo abinci, sai ka fita ka nema. Kwarai kuwa, you should be very serious. Kar ka zama matacce, ka fita ka nema. Haka ne, tunda akwai lafiya akwai jari ayi. Yes, sai dai in Allah ya baka hutu, ka wahala, ka samu yaya suna taimakon ka, sai kai bacci. Wani ya ce wa ‘ya'yansa, ya ce kai ku za ku yi komai, ba inda zan je wallahi. Ya ce ku kuka kashe ni ayi. Ya ce ku kuka mai da ni tsoho, ni ta wahala na biya muku university, ni ta wahala na taimaki uwarku, na ta wahala. Ya ce ni ma yanzu na yi ritaya, huta zan yi wallahi, zan ci mai kyau in sha. Ya ce yana kwance, ya ce ku tura ni ku kai ni masallaci. A tura shi, an gama ce ku kai ni, a kai ni umra, a kai ni hajji. Yana kwance, yara sun zo kuɗin makaranta ƙanana, ya ce ku je yayanku ya biya. Ya yi magana ya ce bashi kake biya fa, har yanzu baka gama biya ba. Gaskiya ne mana. A kai yanzu abin da babanka ya ka biya? Dan uba ya ce ka taimaka wa ƙannanka, menene a ciki? Kana biyan bashi ne. In ya maka lissafi miliyan nawa ya kashe ma kafin ka gama, ya ce bashi kai bashi ne baka gama biya ba fa. Shikenan sai ya sake dawowa, ya samu mata ta karɓe shi hannu biyu, sannu da zuwa, ta masa shimfiɗa. Wannan mata ta biyu, mata Ismail kenan, Annabi Ismail. Ta ce sauko, sauko, sauko. Ya ce a ina kan hanya, ba zan sauko ba. Yana kan dokinsa malam. Ta ɗauko abu ta goge masa kafa, ta karkaɗe masa ƙura a jikinsa. Ba ta san shi ba fa, amma tsoho ne, dattijo ne Annabi Ibrahim. Ta kula da shi, ta ba wa dabbar ruwa, ta yi komai, ta kawo dabba abinci. Ta ce ga abinci. Ya ce a'a. Ya ce yaya kuke ciki? Ta ce wai alhamdulillah, ba matsala. Ta ce ba matsala ko ɗaya, ba ki da damuwa? Ita ce ba ta da damuwa. Yaya yayi mijinki? Ta ce alhamdulillah. Yana ina? Ta ce ya tafi gona, ya tafi daji. Yaushe zai dawo? Sai da yamma zai dawo. Za ka jira shi? Ya ce a ba zan jira ba. Ya ce to sai an jima zan tafi. Ce har tafiya za ka tsaya ka sha ruwa? Ya ce a. Ya ce idan ya zo ki ce masa Dattijo ya zo za su gaisa, kuma ki ce masa ya riƙe ƙofar gidansa, ya riƙe ta, ƙofar gidansa ya riƙe ta. Ta ce ta gode. Yana dawowa sai ya ce wani bako ya zo nan gidan. Sai ta ce eh. Ka san annabawa Allah yana sanar da su. Ce wane ne? Ta ce wala ba ta san waye ba. Ya me ya ce? Ta gaya masa. Ya gaya miki sako? Ta ce eh, ya faɗa. Ke kin masa wani abu ne ya miki tambayoyi? Eh. Me kika ce? Ta ce alhamdulillah, ni ban faɗi komai, muna ce muna cikin zaman lafiya kuma muna cikin wadata, ko da ku ba ma cikin wadatar, dan a lokacin ma ba abinci yayi, ya tafi nemowa ne. Amma ka duba yadda mace take rufa mijinta asiri. Sai ya ce, ta ce ya ce a gaya maka riƙe ƙofar gidanka. Sai ya ce to za ka abi Ibrahim, wannan babana ne Ibrahim, kuma ya umarce ni in ci gaba da riƙe ki, kar na sake ki. Abinda malamai suke faɗa a nan shine, idan ka auri mace ka ci sa'an aure, to Allah zai taimake ka ka samu nasara, kuma za ka ci gaba da zama da ita. Allah shi zai kare mata mutuncinta a gidanta. Yanzu wannan mata Annabi Ibrahim ta je ta siyo mutunci ne. Da haka duk matar da ta bi mijinta ta yi da'a, ta riƙe sirrin gidan mijinta, ayi Allah bai zai tozarta ta ba. To wannan shine blueprint na matan musulmi yanda ya kamata su zama. Yanzu ku duba bambanci a kissa ɗaya, mata biyu, ɗaya ta bar gidan aurenta ta yi asara, ɗaya kuma gashi ta yi mai ga ta nan ta zo tana samun daula da jin daɗi. Ya laita a ce matanmu suna fahimtar wannan, suna ganewa, da an zauna lafiya. Da haka matar ƙwarai ita ce mai husnul ta'a, al-istijaba li amri zawj, tana amsa umarnin mijinta idan amarha bil ma'rufi. Kuma ya zamanto malamai suka ce yajibu an takuna ta'a nabi'a aw nabi'a min al-qalb, tana bulbula ne daga cikin zuciya. Matanka tana maka da'a daga zuciya ne take maka da'a, ba wai eye service ba ne ba, a'a, saboda Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi umarce ta ne da ta yi. Sannan ta zama tana da husnul mazhari wal hay'a, kyakkyawan shiga da yanayi, ado, kwalliya, kada mata ta zama kazama. Husnul mazhari wal hay'ati, aka ce inna tajammula amrun fitriyyun inda al-insani. Shi yin ado da kwalliya abu ne da Allah ya yi, dan adam yana son ado. Ko mutum baya ado, in ya ga mai ado yana son sa. Ha, ke mata, ba kina son mijinki ya so ki ba? To ki ado mana, ki gyara jikinki. Amma ana rikici da ke ba kya wanka, ana rikici da ke ba kya gashi, gyaran gashi, ba kya yanke farce, kicin ɗinki wari, datti, kazanta, ƴaƴanki kazanta, ba kya kulawa, kina azabtar da mijinki. Ya je gidan abokinsa ya ji kanshi, ya ji daɗi, ya zo gidansa wari yana nema ya kashe shi, yana ta hira a waje, baya iya dawowa gidanki saboda baki da kula. Ya zaki bari haka ya faru? Kar ki tona kanki asiri. Da haka yin ado da mutum ya ga matarsa da yanayi mai kyau. Riwaya ta zo daga Abdullahi dan Mas'ud, wani mutum ya ce wa manzon Allah, inna rajula yuhibbu an yakuna thawbuhu hasanan wa na'luhu hasana. Mutum yana so rigarsa ta zama mai kyau, takalminsa ya zama mai kyau. Yanzu wannan girman kai ne? Annabi ya ce a inna Allah jamilun yuhibbul jamala. Allah mai kyau ne kuma yana son abu mai kyau, tabaraka wa ta'ala. Manzo Allah ce khairun nisa'i man idza nazarta ilaiha ko absarta ilaiha ko tasurruka idza absarta. Ita ce mafi alherin mata, kana ganin ta zaka ji daɗi. Hajiya Talatu, Hajiya Maryam, Hajiya Kande, Annabi ya ce matar ƙwarai ita ce miji yana ganin ta zai ji daɗi, ba matar da kana tuno ta hawan jininka zai ƙara hai ba. Wallahi ba matar da baka so ka ganta ba. Ka san yanzu abin da ke faruwa malam, saboda mata sun yi sakaci, ba sa kula da kansu da gidajensu. Wala kowa in ya dawo wayarsa ita ne. Kaga mutum haka baya gani sosai fa, ya dora gilas haka, yana haka, tun da ya shigo gidan nan sai ya awa 3 a haka. Ga matarsa ta yi kwalliya bai gani, to ai ba ta burge shi, wannan ne yake burge shi. Da haka ki ɗauki hankalin mijinki, ki rinka yin abin da zai ɗau hankalinki: kwalliya, gyaran jiki, ƙanshi, kula da gashin jiki, ki yi abu mai kyau. Kin an haramta masa ya je ya bi matan banza, tunda matansa ta halal suna nan, su yi masa kwalliya mana. An baki dama, kina da damammaki, amma kin kashe kanki. Shi yasa mace mai hikima ita ce take ɗaukan hankalin mijinta da kwalliya da ado.
Kuma duk inda namiji yake yana da rauni a gaban mace inda tana masa kwalliya, musamman tana sa masa turare, musamman tana gyara jikinta. Sannan at-tawaddudu ila zawji. Lalle matar da zaka zaɓa malam, in kana son ka samu ciwon kai da problem a gidanka, ka auri matar da take son ka. Lalle ka tabbatar tana son ka kuma don Allah, ba don aljihu ba. Wani ya yi aure, tun da ya aure, yin auren farko ana shigowa aka fara caje masa aljihu. Ya shiga ban ɗaki, ta caje aljihun tas. A ina? To kaga wannan akwai damuwa. Wanda za ta yi ta'amul ma'aka bi kulli ihtiramin wa taqdir, za ta yi maka mu'amala da girmamawa da mutuntawa, mai faranta maka rai ba mai bakanta maka rai ba. Don haka ku yi ƙoƙari ku yi wa kanku zaɓi don kada ku samu ciwon kai. Sannan ku zaɓi matar da ta yarda da abin da Allah ya raba. Kar ta rinka kwatanta samunka da samun abokinka. Abokinka yana babban kamfani, yana samun kuɗi da yawa, ya kama babban gida. Matanka kuma tana so, kai kuma malamin makaranta ne, ko kana aikin ƙarfi ne, ko kana aikin wahala ne. Wai matanka ta zo ta ce sai ta yi comparing rayuwan wancan da nata. Ta je can an yi biki, an yi taro, ko ta ganta da gwal gwal, ko ta ganta da kaya, ta zo ta tashi hankalinka, ta ce dole sai ka maida mata rayuwanta irin wannan, zaka sha wahala. Kawai shi yasa aka ce ka auri matan da za ta yi haƙuri da kai. Kai in ka samu ka kawo mata, amma ba wai ta je ta gano ta zo ta dora maka bala'i ba. Shine arrida bima qasama Allahu lak. Manzo Allah ce, "Irda bima qasama Allahu lak takun as'adan nas." Da haka almar'atu saliha shakiratun li rabbiha mu'tarifatun bi fadli zawjiha alaiha. Mai gode Ubangiji ne da ya mata falala, sannan kuma mai furuci ne dangane da fadli rabbiha au fadli zawjiha alaiha. Mijinta in ya mata dan abu kaɗan tana masa addu'a. Ita ce matar da in ka bata wannan ruwan sa ce, "A Allah ya albarka, na gode." Idan ka kawo mata nama kai cefa ne, "Wa mai gida, ka yi ƙoƙari fa, thank you so much, wallahi I'm very happy with my children." A sa yara su zo su maka godiya saboda ka kawo abun alheri. Amma mata malam, ka kawo abu ko kallo ba za ta yi. Wani ya zo da cefane hannunsa niki niki, ya fito daga mota ya gaji, yana dudu dudu, yana kira, tana ji, ta ce, "What happened? Me ya faru?" Ya ce, "Zo mana, me zan maka?" Bata zo ba, masu mulki kenan. Ya ce, "Kaya na kawo." Ta ce, "Ka ajiye nan." A to ai ta san hakkinta wai. Ba godiya. Yanzu wannan gobe zai je wahala. Wani ya ce, "Malam, duk abin da na mata ita ba za ta min godiya ba, sai dai uwarta ta kira ta gode ko yayanta, amma ita ta buɗe mun baki." Ya ce, "Ni da matata in ji ta ce na gode, wallahi ba ta faɗa." Saboda tana da arrogancy, ita ba ta yi wa miji godiya. Manzo Allah ya ce, "Man la yashkurin nas la yashkurillah." Wanda baya gode wa Allah baya gode wa mutane. Da haka ki zama mai yi wa miji godiya. Idan kun gode sai a ƙaro muku, "La in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adabi la shadid." Mai haƙuri, mai tawakkali zuwa ga Allah. Idan ta zama tana da haƙuri, baka da damuwa. Duk wanda ya auri mace mai haƙuri, mai juriya, tana haƙuri, kuna rarrafe, kuna rarrafe har Allah ya ɗaga ku, to wannan ita ce abokiyar tafiya. Amma duk wanda ya ce yana so wato ya ƙone kafin ya tafasa, to an samu matsala. Kaga asalin ruwa malam, ba za ka ruwa, abinci ba zai taɓa ƙonewa ba sai ya fara tafasa. Ai stage stage ne, a level level ne ai ko? To sai wani ya ce shi kawai zai ƙone ne kafin ya tafasa. To da yawa akwai matanmu masu gaggawa, suna so su ƙone kafin su tafasa. Ba san aikin da kake yi ba, ba san sana'ar da kake, ba san yaya kai struggling. Yau ne wai yanzu yanzu ne kawai sai mutum ya zama mawadaci. Ku je ku tambayi tsofaffin da suka zo nan garin wahalan da suka sha. Wani kafin ya mallaki gida ya ci bashi, ya yi wahala, ya yi stressing kansa, ya ƙi taimakon uwarsa, ya ƙi taimakon ubansa, ya daina saka rigar da yake so, ya daina zuwa hutu, ya yi ta tara kuɗi, ya mallaki gida. Sai kawai ka zo ka ɗauko yarinya ka ta ce, "Wannan gidan ba na son shi wannan." Kai kuma abin da Allah mallaka maka kenan. Bai zai yiwu ba. Da haka sai an koya musu addini. Maganin wannan abun, ku kawo su masallaci, ku kawo su program. Babu inda za su je a koya musu, inda makarantar boko ba za a koya musu wannan ba. Ku gane, mu muna da wani rabo ne daga Allah yake kawo mana, muke yake canja tunaninmu daga sama. To idan ka nesanta matanka daga wurin addini da wurin ibada, za ta yi ta baka ciwon kai. Kuma lokacin ba laifinta ba ne, laifinka ne. Mace ta kirki ita ce mai cika alkawarin miji, alwafa'u lizawj. Yayi alkawari da ita, to za ta cika wannan alkawari. Ba mace ce mai tonan asirin miji ba, ba wadda take tozarta miji ba. Sannan kuma tana shigar da farin ciki idan mijinta ya ganta, sannan kuma tana son mijinta, sannan kuma Tana haƙuri da ɗan abin da aka samu na albashi ko abin da aka samu na shigowa. Sannan la turhiqu zawja bi kasratin nafaqati, ba ta takura miji ta kai shi bango, ba ni, ba ni, ba ni, ba ni. Irhaqu zawji bi kasratin nafaqat kenan, kullum ba ni, in kai ba a godewa, sannan kuma gaba ɗaya ka ƙare akan ta kawai. To wannan ba ita ce matar abokiyar zama ba. Daga ƙarshe, Allah ya yi bayani akan matan kirki masu istiqrari a gida. Asalin mace ta zauna a gida, sai dai in miji ya saki hakkinsa ya ba da dama ta fita, in ya ba da dama ya halatta ta fita. Kuma asalin mace ba ta fita daga gidanta sai da izinin miji, ko ina za ta je sai ta tambaya. Wa qarna fi buyutikunna wala tabarrajna tabarrujal jahiliyyati al-ula. Abu na ƙarshe da zan tsaya akai saboda ƙurewar lokaci, ina ba ku shawara 'yan uwana musulmi da muka haɗu a wannan masallaci mai albarka, idan kun haɗa can da nan to zai taimake ku magance matsalar samun 'ya'ya marasa tarbiyya. Tunda ka ɗora matanka akan addini, tana haƙuri da kai, kenan duk abin da ka ce ta yi wa ɗanka za ta yi. To amma matuƙar ba a samu wani abin da na faɗa ba, to ba za ka samu 'ya'ya na ƙwarai ba. Saboda me? Bata kula da 'ya'yanta ba. Ya kamata mace ta sani cewa part of responsibilities ɗinta da Allah ya ɗora mata ta kula da 'ya'ya. Ku bari matanku su koya wa 'ya'yanku tarbiyya wanda kuka yadda da shi. Yaro shi wato yaro komi aka koya masa da shi yake tashi. Idan kaga ka samu matsala da ɗanka, akwai tasirin uwar shi. To daga cikin matsaloli shine wato ba mu da lokacin iyalanmu gaskiya. Yaranmu suna bin mu bashi. Baka da lokacin 'ya'yanka, baka da lokacin matanka. Daga cikin problems ɗinku a nan gurin shine kuna da ƙarancin lokacin iyalanku. Aikinku shi yake cinye lokacinku, neman kuɗinku shi yake cinye lokacinku. Na sani kowa yana tsoron talauci ne, kowa ya samu yadda zai surviving, amma kuma yaya za ka je kana neman abin da za ka ci ka sha, abin da kuma kake haifa ya zama maka bala'i? Matanka baka zauna da ita kana hira da ita ba, ba dole ta canja tunani a kanka ba. Ba ta zama da kai, dole tunanin ta ya canja. Ita ma ta tafi tana can, wani yana ta yi mata abu nan, tana kallon talabishin, tana gani, tana ganin tunani, tana jin news, tana duba WhatsApp, ta shiga TikTok, ta yi komai saboda baka nan. Tunda baka nan, dole ta ta kallon waya. A can take ɗauko ɗabi'un, sai ta zo ta gasa maka aya a hannunka. Ku zauna da matanku, at least mutum kai ya zama yana 24/7 yana aiki. Ka ware rana ɗaya don Allah for your wife, ka zauna a gida, yara su ganka, a yi wasa da yara, ka ɗauke su ku tafi club ko ku taka da ƙafa, ko ka zauna a gida ku kalli komai da za ku yi tare da yaranka, ya fi ai. Amma baka da time, to yaya za ka yi ka kafa dokanka a bi? To wannan yana cikin zalunci da maza suke wa matansu. Kuma matan nan suna bugo waya suna faɗa ba ku da time ɗinsu, kuma kuna son ku kafa doka a gidanku, kuma ku ba ku sauke nauyin da Allah ya ɗora muku ba. Kuma ɗanka yana da haƙƙi a kanka. Ya za a yi ɗanka ya zo bai saba da kai ba? Ya fi saba da malamin makarantarsa. Da yawan 'ya'yan ku sun fi sanin malaman makarantarsu ba. Kai uba ne, kai haihuwa ne kawai aikin kai, ka ce akuya ku ta haifa kuna tarawa, amma kuma wani ne yake kula da su. Yaro ya dawo baka nan, uwarsa bata nan, ya ta buga ta yi can, kai ma ka buga ta yi. Ku dawo ku tarar da yara suna kwanciya a ƙofar gida, ko an je an haɗa su da game, an ce in kun dawo ku ɗauki microwave ku ɗumama abincin ku, ku kunna game, shikenan. Ba maganan ku yi sallar la'asar, ba maganan ku yi magariba. Ka zo a gaje, uwar ta zo a gaje. Wani ma zai tsaya a mat'am ne, restaurant ya dan siyo abinci, kafin ya zo ma yaran sun yi abinci. Haka yaran suke rayuwa. Yaya yaro zai iya karatun Qur'ani? Yaya yaro zai san yaranka? Gaba ɗaya tarbiyyar naka ka ɗauka ka ba wasu, wasu ne suke maka tarbiyya. Idan kuna so ku samu gyara, malam, ku yi ƙoƙari ku gyara wannan problem. Ina jiya muku tsoron abin da zai biyo bayan nan da shekara 10 fa. Allah kar ku zo ku rasa 'ya'yanku, ba za su zo nan masallacin ba. Allah a ce zumunta, ya ce, "What is zumunta? I don't know zumunta." Wallahi da haka ku nutsu ku gyara. In za ka nemi duniyar kai, rabbana atina fid dunya hasana fil akhirati hasana. Ka nemi duniya, ka nemi lahira. Wannan ba shine farko ba, shine ƙarshe ba, kuma wannan rayuwar ba shine na ƙarshe ba. Ku kula da wannan. Abu na biyu shine ku samu al-itilaf, ku haɗa kanku ƴan uwana. Yanzu da ba don kun haɗa kanku ba, kun isa ku yi wannan abun? Kun isa ku rinka tara wajen miliyan 8 ko miliyan 10 kuna kashewa duk wata a kuɗin nan yanda kuke? Majoratin ku ƙananan ma'aikata ne. Ashe kaga amfanin haɗin kai.
Duk yawan abu in kun haɗa kai, to the more you are united, kuma the more za ku samu ci gaba da ɗaukaka. Amma in kuka bari kuka rarrabe, kuka watse, ni ɗan kaza ne, ni ɗan kaza ne, ni ba ruwana da kaza, ni an ɓata min rai, ni ma zan ware, wallahi ba za ku taɓa succeeding da nasara ba. Malam, a gidanku fa tsakanin yaya da ƙani fa ana samun saɓani a haƙura. Malam, a jikinka fa wata rana harshenka, haƙorinka sai tauna harshe, sai ka ji zafi kamar ka daki haƙorin. Amma harshe bai taɓa faɗa da haƙori ba, suna tare. Wannan hannun ɗaya ya fi ɗaya tsawo, ɗaya bai taɓa hassada me yasa ka fi ni tsawo, kaga suna faɗa ba. Wai fa duk wannan aya ne ake nuna maka, zaka haɗu da ɗan uwanka, ka fi shi ko ya fi ka, ku yi haƙuri da juna. Mu kanmu jikinmu part part ne. Yanzu ɗan adam jikinsa kashi 300, gaba 360 ne, kowanne ba iri ɗaya da ɗan uwansa ba, amma sun yi haƙuri sun zauna. Me yasa mu ba za mu yi haƙuri da juna ba? Idan kuka haɗa kai za ku samu nasara. Yanzu na samu labari, alhamdulillah, ana ta ƙoƙari, ana so a sai gida, a sai guri, masallaci babba na zamani. Za ku ji daɗi in kun je masallacin su waɗancan 'yan Indiya, 'yan Pakistan, za ku yi sha'awa. Me yasa suka samu wannan? Su ba mutane ba ne ko ba mutane ba ne? Sun haɗa kai, sun yi haƙuri, sun cire abin aljihunsu, ba su yi rowa ba, sun bayar, sai suka yi succeeding, sai su yi benefiting. Ko yau dan Indiya ya faɗi ya mutu, ko dan Pakistan ya faɗi ya mutu, wallahi yana da wurin wankan gawa, wallahi yana da inda iyalinsa za ta yi sallar Juma'a, wallahi yana da inda zai je filanci, wuri wadatacce da za su yi sallar Idi. Ku duba yadda suke kula da gurin ibadarsu, ku duba yadda suke kula da inda suke haɗuwa. Me yasa mu baƙaƙe ba ma so? Shikenan, yanda ake ce mana kamar dabbobin, haka mun yadda mu zama kamar dabbobin. Zama a irin waɗannan ƙasashe ilimi ne, ci gaba ne. Da haka mu yi amfani da ƙwaƙwalwarmu, muna tunani, mu yi haƙuri da juna. Kun ga yanzu wannan zuwan da kuke yi, mu haɗu mu gaisa, yana da tasiri fa. Yanzu kun ga 'ya'yanku sun zo sun haɗu, an kora sun haɗu suna can sama, dan wannan ya san dan wannan, dan wannan ya yi aboki da wannan, matanku suna sama, matan wannan ta ga wannan, matan wannan ta ga wannan, an yi haƙuri, an zauna, an ci abinci tare, an sha shayi tare. Wannan abun ba ku da kuɗin da za ku iya saya wa kanku wannan mutuncin, wallahi tallahi. To wai idan ba ku da gurin da za ku haɗu, ya za ku yi? Yanzu so kuke wata rana idan mun zo sai a ce mana, "Malam, kai haƙuri, babu inda za mu yi, za a yi karatu, malam, ba hall, mun je mun rasa." Da haka muna muku addu'a, wannan ƙoƙari da kuke yi, Zumunta Masjid bayin ɗin nan, muna so ku zama ƙoƙari ka sai gida. Dr. Abubakar yana gaya mana, yana cewa, "Wallahi malam, muna da ƙoƙarin sayan gidaje kan, amma ba mu da ƙoƙarin sayan masallatai." Kowa zai yi ƙoƙari, ka duba tsadan gida a nan, amma zai ƙoƙari ya mallaka. Target ɗinsa na farko ya nemi gida. Amma yanzu ba za mu iya saya wa Allah gida ba, ba za mu iya saya wa Allah masallaci ba, ba za mu haɗa ka ba, mu haɗa kai ba. Sannan abu na biyu shine, kai a nan kake da matarka da 'ya'yanka, duk 'ya'yanka ba san ma iyayenka ba, ba san ƙasarka ba, labari suke ji sai a talabijin za su gani. An nuna nan ka ce nan Ghana kenan, ce, "Oh, Ghana," bai ma sani ba, a nan Najeriya kenan. To yanzu waɗannan yaran da kuka tara, 'yan munyi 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 ƙanana, duk kuna da furfura, kun tara furfura. What are you planning for their future? What are you planning for them? Menene kuka shirya musu? Yanzu ba za ku so ku tanadar wa 'ya'yanku da in sun gama duk abin da suke suna da masallacin da za su haɗu ba? Yanzu kuma nan ya muku kaɗan, yanzu in 'ya'yanku suka girma za su iya haɗuwa nan? Ba za ku, kuna buƙatar guri babba sama da wannan. Ku tashi ku miƙe daga baccin ku, ku haɗa kai. Kowa ya ba da abin da Allah ya ba cikin abin da Allah ya masa arziki. Kar ka yadda kai wa Allah. Cire ka ɗauka ka bayar, 100 ne, 200 ne, 50 ne, 70 ne, nawa ne, ɗauki ka bayar. Wallahi wannan shine watakila dalilin shiganka aljanna, wallahi tallahi, wallahi malam. Sannan kuma ku nemi kuɗin nan, ku yi sana'a. Mu yawanci mu baƙaƙe galibin abin da ke damu mu shine kowa aikin gwamnati, aikin kamfani, aikin gwamnati. Amma you are very low, kuma you are very weak akan harkar business. Ba za mu je mu ga babban shago ƙato, mu ga wani mall a ce naku ba ne ba. Waɗancan mutane in sun zo, su ba aikin gwamnati suke ba, suna da restaurants, suna da wurin kaza, suna da wurin kaza. Sai kun canja tunani, kada mu haɗu akan abu ɗaya, kowa shi zai nan gaba zai zo aikin ya gagara. Amma wanda yake da tunanin business, to ya creating business, ya creating business. Wallahi ku ɗin nan kun isa ku zama customers na mutum ɗan uwanku da ya buɗe wurin sana'a. Idan kuka samu masu kuɗi, businessmen a cikin ku, ba ku da ciwon kai, duk inda aka ɗaga za ku tsaya. Alal akalli ko ba komai za su iya ba ku bashi ku biya su a hankali.
Amma duk kun zama ma'aikata masu jiran wata a biya ku albashi ko a sati a biya ku, akwai damuwa. Da haka lalle mu zama masu tunani. Sannan 'yan bokon ku yi amfani da bokon da kuke da shi. Me boko yanzu, misalin kamar lawyers, a cikin ku akwai expert akan lawyers. Damuwar da take damun ku, kuna zuwa kuna neman lauya ba ku ba. Ha, me yasa ku ba za ku bude office ba? Me yasa ku dan Afirka, dan Najeriya, dan Ghana ba zai bude office na lawyer ba? Alƙalli muna da problem, mu je gurin dan uwanmu, yana jin yaren mu, muna jin yaren sa, ya san manufan mu, kuma he going to protect our interests and our religion. Kuna da masu ilimi a cikin ku, amma ba za a ba su guidance and counseling ba, a ɗora su a ce ga kuna da dama, kuna da yanci, kuna da takarda, law ya ba ku, ku buɗe, a samu expert akan lawyers, wannan nan office kaza na kaza ne, wannan wuri kaza, abin da ya shafi sayan gidaje, abin da ya shafi sayan abin da sauransu, abin da ya shafi extension na visa, abin da ya shafi duk wani damuwar ku. Kuna da yan uwanku da kuka yi building. Sai kun yi wannan tunanin, sai kun yi planning. Sojoji ne, ku shigar da yaran ku aikin soja, aikin dan sanda, wani aikin gwamnati, lawyers ne, mene, duk ku shigar da su. Wallahi za a zo nan da shekara 20, 30, za ku ga wallahi a garin nan sai dai ku zagaya, ku juya kujera, ba wanda zai muku wani abin da kuke ba kwa so. Yes, they plan it, so they have succeeded, but you are sleeping. Mun dankarar da kwakwalwar mu. Da haka ina goyon baya 100%, wallahi tallahi. Kuma na ji daɗin wannan ƙoƙarin da kuka yi, kuma shine amfanin haɗin kai. Kuma na gaya ciyaman, na ce ka tashi, ka daina bacci ciyaman, ka tashi a haɗu da kowa a tafi da shi. Ba wanda bai da amfani a cikin ku, wallahi kowa, kowa muna buƙatar sa. Matan nan su ma su rinka bayarwa, ko ma ku bayar. Ku fa baki ne anan, ku rufa kanku asiri. Tunda Allah ya jarabe ku anan kuke haihuwa, kun tara yaya, ku gina wa 'ya'yanku gobe, future planning, bina'ul mustaqbal, building the future. Ku yi abin da 'ya'yanku za ce ka Allah ya yi wa iyayenmu albarka, Allah ya taimake su, sun taimaka, sun sai mana wannan gurin lokacin guri da sauki. Kun san rayuwa wahala take ta yi. Komi opportunities comes while and a once. Yawanci dama ba ta maimaituwa. Wani abun wallahi in yanzu ana yi, gobe ba za a iya yin sa ba. Kuma komi yana iya canjawa day or night. Doka za ta iya zuwa, wani abu ya canja. So ku yi maza maza ku yi amfani da daman ku, kar ku bari ku samu matsala. Abu na uku, ku rinka sada zumunci, ku rinka gaida juna. In wani bai da lafiya, a je a gaishe shi a masallaci, a sanar dan uwanmu bai da lafiya, ko da ko shara yake yi, ya ga an mutunta shi. Shara, ko yana zaune jobless ne, bai da aiki, ya ga an je an gaishe shi, ko ba a bashi komai ba, a je a gaishe shi, ballanta ma a tafi mai da wani abu an yi. Kuma komin girman mutum, komin wadatarsa, in yana ciwo ko wani abu, ku je gidansa ku gaishe shi, ku tura kwamiti su gaishe shi. Ko kowa bai je ba, a tura kwamiti a je a gaishe shi, a ɗauki wani abu na ruwan sha a bashi. Ba zai manta ba, zai ce lallai inda nake sallah an damu da ni. Kar ku yadda ku yi wancan rayuwan ba ruwana da kowa, ni na taho, ni ne wa kaina wahala, so ni zan yi rayuwan bature, ba ruwana da kowa. Kai, a'a, kai ba su bane, kai daban ne, halittan kuma daban, addinin ku daban, ɗabi'a ku daban. Ka haɗu da ɗan uwanka, ka rufa kanka asiri. In bala'i ya zo muku, ka haɗu, damuwa idan ta zo muku, ka tinkare ta, wallahi sai Allah ya taimake ku. Amma da mu kuka bari kuka watse, ba kwa taimakon juna, ba kwa tausayin juna, akwai damuwa. Ha, yanzu misali, ai yanzu kuna gani na da a nesa, kuna gani na a hoto, kuna so na, kuna ƙaunana, amma yau gashi na zo har gidanku, na zo masallacin ku, na zo mun zauna, mun yi wasa da dariya, mun ci abinci, mun sha ruwa, na kwana da ku, na tashi da ku. Wallahi sai kun ji kun fi ƙaunata sama da ƙaunar da kuke min a shekarun baya. Me yasa? Saboda na zo wajen ku, alal aƙalli na bar legacy, ƴaƴanku ƙanana su ce wannan malamin ya taɓa zuwa garinmu. To haka kai ma idan kana zuwa gidan wani, ba zai taɓa manta da kai. Kuma Annabi ya gaya mana mu sada zumunci. Alqur'ani ya gaya mana, fa hal asaitum an tufsidu fil ardi wa tuqatti'u arhamakum. Sannan ku rinka aure tsakaninku. Challenges da suke damun ku shine problem din. Wani lokacin mu da muke waje mu ne muke gano muku damuwar, ku ba ku fiye ganin su ba, saboda ni'ima ta yi muku yawa. Ta ku kuna zaune a Turai, ba ku da sauro, ba ku da bandit. Ko da ke dan Ghana daman bai san bandit ba, yana cikin ni'ima. Ba ku da ɗauke wuta, ba ku da talaucin rayuwa, ba ku da kaza. Amma ku tuna inda kuka baro. Idan kun tuna inda kuka baro, to sai ku gane cewa kaza. To kuma wannan ni'imar da Allah ya muku kuma sai muku jarabawa.
Kun san jarabawar? Idan kuka haifi 'ya'ya, kuka tara 'ya'yanku 'yan mata suka girma, waye zai aura? Ɗan Pakistan? Ɗan Bangladesh? Ɗan India? Waye zai aura? Za ka mai da ita Ghana ne ta Accra? Ko Kano? Ko Zaria? Ko Zazzau? Ya za ka yi? Dole sai ku da kanku. Yaro ya waye, yarinya ta waye, za ka ɗauke ta ka mai da ita ƙauyen Accra? Ba za ta yadda ba, kuma tana jin cewa ita 'yar ƙasa ce. To kaga dole ka yi wa kanka lissafi, tunda Allah ya jarabe ka ka samu wannan, to sai kai planning, ku musu rayuwa mai daɗi, sai ku aura musu 'yan uwanku. To shine amfanin ku jawo youth ɗinku, samarin ku suna zuwa masallaci sallah. Ana zuwa masallacin nan sallah, suna koyan Qur'ani, ana koya musu programs na addini. Anan sai kaga wani yaro ya hankalinsa ya maka, sai ka haɗa shi da 'yarka. Ko suna program, suna ɗan haɗuwa, an fita ana ɗan gaisawa ɗan nan, wani ya ga wata ya ce yana so. Dan fitan nan da suke su haɗu, ba wai wani abun nan haɗuwa za a yi na haram ba, amma dai wannan ya zo a mota, wannan ya hau, wani sai ya gano 'yar wani, sai ya ga ba sai ya kashe kuɗi ya je can gida ya auro wata ba, sai ya aure ta. Kun rage wa kanku tension. Wani ya ce yana gani aka ɗauki 'yarsa aka tafi da ita Pakistan. Wallahi, to ya zai sun haɗu. Abu na ƙarshe da zan tsaya a kai shine ku mai da hankali akan yaran ku matasa. Na lura kuna da matasa a wurin nan, kuna da yara, kuna da jari. Shi na gaya masa, na ce a Abu Shuraim da malam da malaman Islamiyya, na ce ku ɗauka wurin nan ba naku ba ne, ku ɗauka wurin nan na waɗannan yaran ne, wannan yaran, wannan matasan. Wallahi in kun yi haka shine za ku yi succeeding. Na farko ku jawo su jiki. In ba ku jawo su ba, suna da inda za su je a ja su. Haka ne? Ku buɗe musu hanyoyin da za su ji suna son wurin. Ran da kuka mutu za su riƙe wurin. Ba mamaki yaran nan su samu opportunities more than opportunities da kuka samu, ba mamaki kuma ba za su samu irin naku ba. Amma yayin da kuka jawo su jiki, kuka koya musu addini, to ba ku da ciwo, ko kun faɗi kun mutu za su ɗora, za su building on abin da kuka tafi kuka bari. Malamai suka ce kowace al'umma alaman cin nasararta da ɗaukakarta shine in tana kula da matasanta. Amma wallahi kuka bar 'ya'yanku wasu suka karɓe muku, za ku yi kuka, za ku yi kuka, za ku zubar da hawaye. Don haka ku yi haƙuri da su, ku sani kamar kuna wani yaƙi ne, ana ja kuna ja, ana ja kuna ja, kuna lallabo su. In kun yi haka za ku samu taufiq kuma za ku samu nasara. Maganganun suna da yawa, kuma na san insha Allah akwai wani session ɗin da za a sake zama daga baya. Bari in ɗan dakata a nan. Allah ya sa mana albarka, Allah ya ba mu nasara, Allah ya ba mu dacewa. Kaga dan ka gane bambancin, wannan ya fi ni ƙoshi, wannan shi a ƙoshi yake. Kaga tunda muka zo ruwan nan sha yake yi, ni ga nawa nan ban buɗe ba ma. To Allah ya sa albarka, muna godiya, Allah saka da alheri.
Takbir, takbir. Masha Allah, muna godiya zuwa ga malam da irin bayanan da malam muna, wa khasatan ta ɓangaren matasanmu. Malam, muna tare da matasanmu, masha Allah, su ma suna kwadayin aure, kuma cikin nasihohin da malam ya yi, ina ga kamar matasan nan sun ɗauki karatu wurin da yawa. Kuma wannan karatun da malam ya yi muna, khasatan ta ɓangaren mazaje, karatu ne da ya kamace a ce muna saba jin wannan karatuttuka, domin muna da matsalolin da mu ta ɓangaren mu, kamar yadda malam ya bayani. Shi yasa muka bukaci gobe zaman da malam dai yi khasa ne for matan. Muna bukatan mazajen duka, insha Allah, ku turo da matattakin ku su zo su saurare bayanin da malam dai musu, domin matsalolin da muke huskanta cikin wanga gari, har yake zuwa ya sauko zuwa ga 'ya'yanmu, duka yana fitowa cikin gidajenmu, kamar yadda malam ya muna bayani. Shi yasa muna buƙatar, insha Allah, jama'a a yi ƙoƙari gobe a turo muna matan, insha Allah. Da mu ci gaba da second or third agenda da muke da shi, 'yan Masjid Buying Project, da mu ba su lokaci su zo su karɓi tabarru'at, ko kuwa su zo su ba mu bayani game da abin da suke tafiya da shi. Amma idan muka dubi lokacin Magrib, muna da akalla minti 5.
Mu yi sallar magrib. Shi yasa muna bukatan jama'a mun tura wannan bayan sallah da kuma tambayoyin da mazaje ke da shi, da hatta ma matan da ke sama, insha Allah su ma suna da tambayoyi, sun yi su rubuta tambayoyinsu su kawo. Karshe kuma mun nemi tabarru'at game da da'awan da muke yin, da'awa project da ake yin kuma, insha Allah. Shi yasa mun bukata malaminmu, daya daga cikin malumanmu, ya cika mu da addu'a mu samu mu yi sallar magrib. Bayan mun gaba magrib ala tul, insha Allah mun zauna kuma, insha Allah malam ya ci gaba da program, insha Allah. Malam Ismail, insha Allah muna bukatan ka ka cika muna da addu'a.
اللهم تقبل منا إنك أنت السميع الدعاء، وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم، واهدنا ووفقنا إلى الحق وإلى طريق مستقيم. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، والسلام على المرسلين، والحمد لله رب